بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا أدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعروف، وعن وارث سره على التحقيق بلا عنه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala a wasu 'yan gajerun saƙuna ne saboda wani kilif da na gani ɗazu daga bakin Mushen Kura, Musa Mushen Kura, wanda ya fito ya yi maganganu, ya ce yau ɗin nan wai ko menene something dai akan shi Ibrahim, zai yi wa shi Ibrahim gyaran larabci. Nasallallahu salamatu wal afiya. Allah ka ba wanda ba su da lafiya daga cikin mu lafiya. Wannan da ya rashin lafiya ne, ba mu san ko sanyi ne da ya shigo ba ya same shi, sai sa yake a waɗannan abubuwa da sauransu. Wa alaikas salam wa rahmatullah, Abul Fatih, ahlan bikum, masha Allah. To wanda alhamdulillah wannan abin wanda ya ji kama na farko zai maka dariya, zai san cewa a ka rasa me za ka faɗa ne. Izala dai ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Wannan gwagwarmaya da kuka shiga da wannan rintsi kwana-kwanan nan da kuka shiga, ya kamata ku yi haƙuri, ku yi wa kanku nasiha, ku yi wa kanku faɗa na karatun tanutsu. Ku gane cewa wanda yake da gida na gilas to baya cewa su yi wasan jifa da wanda yake da gidajen dutse. Wanda yake da gidan gilas, kai ka ce a yi wasan jifa da wanda yake da gidan dutse, kaga ai baka yi wa kanka adalci ba. So abin da yake faruwa shine kullum muna daɗa faɗa, wasu sukan ga zafinmu, sukan ga fushinmu, sukan ga a ɗaga jijiyan wuyanmu, musamman daga cikin izalan, su ce mun fiye zafi da sauransu. Amma abin takaicin shine ba sa lura kuma da me wasu daga cikin 'yan izala suke yi. Ina nufin waɗanda suka isa daga cikin malaman izala, irin su Kabiru Gombe da sauransu, a kansu nake magana. Wataƙila in hali ya kama kuma a ce an haɗa da maneji wannan Musa Mushen Kura wanda suka turo shi. Amma dai kun ga mun sa muku waɗanda suka turo shi ɗin sun fito sun nuna cewa ya yi ritaya daga wannan abin saboda ya ba su kunya, suna neman su kore shi su juya mai baya. Bayan ya je fejin Sarki Zaki ya sha wuta, an gara shi ƙwarai da gaske, ya rasa me yake mai daɗi, gashi madoki kusa maceci nesa, da ya rasa yadda zai yi sai ya ce ya yi saranda, yanzu kan zan juya, na juya na haƙura. To bayan ya yi wannan sai kuma gashi sai muna jin wani daga nan Bauchi wanda ake kiran shi Limamin Sama na Dutse, Malam Buɗe Mana Littafi na Dutsen Tanshi, ya fito yana maganan cewa lallai lallai ya yi haƙuri ya koma fejin Sarki Zakin nan a ci gaba da gwagwarmaya. To mu kuma abin da muke faɗa shine, idan gaskiya ne kana ganin sauƙin fejin Sarki Zaki, kai Limamin Dutsen Tanshi, me yasa ba za ka koma ba? Malam na Dutsen Tanshi, sai ka fito fejin Sarki Zakin ka ce ka wakilce shi, kai ka yadda yanzu ka wakilce shi, amma shi ya yi me, shi ya huta. Amma gazawarsa ta bayyana, ya daku daku wanda ba yanda zai yi. Yawwa, duniya ta gane jahili ne, bai iya jan baki ba, bai iya karatu ba, bai iya fassara ba, bai san komai ba, komai ka taba shi zero ne. Dama abin da ya kamata ka yi, Musa Mushen Kura, abu mafi sauƙi, wallahi wallahi abu mafi sauƙi abin da ya kamata ka yi shine ka yi me, ka koma yanda kake sa account number kana dan kwaram kwaram ɗinka a Facebook da sauransu, ka ci gaba da wannan. Wanda ya ga dama ya taimaka maka, wannan ba fannin ilimi ba ne, ba wanda zai ce maka komai, za a yi maka uzuri. Amma ya zamana kawai kai fannin da ba naka ba Ka shigo shi gadan-gadan. Dama an ce man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, wanda ya duk ya buɗe baki yayi magana a fannin da ba nasa ba, zai ita zuwa mutane da abubuwan mamaki. Kamar likita ne, likita ya ce ga abin da za a yi akan mara lafiya, ya ba da tashkhisi, kai kuma kawai shikenan sai ka zo saboda dan gwani na iya, kana son kowa ya samu lafiya, sai ka ce a shigar ma da mara lafiya. Baka taba shiga ɗakin tiyata baka ce zaka je ka feɗa mara lafiya. To haka ilimin nan ya, haka addinin nan yake. Inna hadha ad-dina ilmun, wannan addinin namu ilimi ne. Idan baka da shi, ka yi haƙuri ka ja gefe. Ka ga yanzu inda ka haƙura, Musa Mushen Kura, baka fito ba, ka yi zamanka, ba wanda zai ji wannan terere da ya same ka a duniya. Amma yanzu daga ka buɗe baki ka yi magana, wallahi tallahi har yaran ka ma dariya suke maka, suna cewa ka inna lillahi, ina ma malam bai yi wannan ba. Ina nufin ɗalibanka masu binka. To kaga tunda irin wannan abu ya kai haka, ni ina ganin kuskure ne bisa shawara maganar da muka yi ɗin nan na cewa a koma a yi ƙara iya larabci, a san me za a faɗa da sauransu. Babu shakka yana da kyau a koma. Kuma ina so in haska wa mutane wani fitila a nan, duk daga nan ban waya nasa a ƙarƙashin bayanan da na yi, nasa zan buɗe waya kuma a kira insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bayanin da nake so zan haska akan batun kuskuren larabci, da yawa na sha yin wannan bayanin, kuma yan uwa ma sun sha yi, amma yawanci su sun san me muke nufi, amma suna juya magana. Wai cewa muke yi mu ɗin nan masumai ne, ba ma kuskuren larabci abadan. Hasha wa kalla, ba wanda ya taɓa faɗan haka, ba wanda ya taɓa faɗan haka wallahi. Abin da muke cewa shine muna yin kuskure, muna yin kuskure, ba muna yin jahilci ba. Kai kuma naka Musa Mushen Kura, kana yin jahilci ne, ba kana yin kuskure ba. Me bambancin jahilci da kuskure? Kuskure na sani, baki na ya kuɓuta na faɗi ba daidai ba, wannan kuskure ne. Ta yadda in ka dawo da ni ka ce meye daidai din, zan faɗa maka daidai din. To amma kai naka gaba ɗaya ba ma kuskure ba ne, jahilci ne fitik. Ga littafi a gaban ka, littafi da wazali, amma ka juya ka lankwasa wuyan ma'anan, ka ɓata karatun, ya zama na baka san komai ba. To wannan shine maganar da ake yi. Amma dan ka sami inda misali kuskuren da kake yi kuskure ne na ɗaya biyu haka wanda mun sani, wannan kowa yana iya fitowa, wannan za a iya maka uzuri, ma'azur, kowa yana faɗawa cikin wannan. To wai ganin an ce maka kana kuskure shine yanzu ka je ka ɗauko, wai kai za ka ɗauko maganan Shehu Ibrahim, wai ga Shehu Ibrahim ma za mu danna shi, shi ma yana kuskuren larabci. La hawla wala quwwata illa billah. Wai ga Shehu Ibrahim ma za mu danna shi, shi ma yana kuskuren larabci, yana kaza. Na ce ikon Allah. To ala ayyi halin, abin da muke so mu gaya maka, shi dai Shehu Ibrahim duk maganansa da kaji, wanda kaji yayi kuskuren larabcin, ba da yaran su na walafu yake yin maganan ba, ba da yaran Hausa wanda ka iya yake yi ba. Yana yin magana da me? Da larabci sama da awa 1 ko awa 2. Kai ma in za mu gane ka za ka gyara wa Shehu Ibrahim, sai ka zo ka yi magana da larabci na me? Na awa 1 ko na awa 2. A ciki sai mu ga ka gyara wa Shehu Ibrahim da larabci, tunda da larabci yayi magana, kai ma ka yi magana da larabci wajen gyara wa Shehu Ibrahim. In ka gyara mai sai mu ce to wannan fa ni'ima. Amma abin da muke faɗa, dan ka samu Shehu Ibrahim yayi kuskure da baki guda ɗaya, abin da muke so mu gaya muku yanzu batun gyaran larabci da suke cewa, inda muna da irin fikirarka shine tun kwanaki mun yi ta bayani, na ɗauko kusakurai na Albani, Ibnu Uthaymin, sai da na ci shi gyara 16, suna nan a rubuce a maganganunsa, gashi a magana ya ja ya ɓata ya ɓata. Wannan kan Abdulaziz Ali Sheikh, muftin Saudiya na yanzu, gyaransa da na fara rubutawa har da na gaji na bari. Albani mun cici shi gyara. Albani bature nake faɗa, ba wannan jabu ɗan Zaria wanda ya mutu ba, ba shi ba. Albani nake faɗa original. Ibn Usaimin, bin Baz, duka akwai kusakurai a harcensu. Amma me yasa ba mu fito mun faɗi kusakuran ba, mun danna wa duniya ta ji an ce ga kusakuran? Dalili shine duk wanda ya ji su suna magana ya san me, ya san tuntuɓan harce ne. Mustahil a ce wannan kusakuran da zai subuce a bakin su, a ce in ka tambaye su ba za su iya faɗan daidai ba, ba su san me suka faɗa ba. A'a, in an yaka ba musu adalci ba. Wannan kusakuran da yake bakin su din, an san cewa subutan harce ne ya jawo suka yi wannan kuskuren. To haka Shehu Ibrahim, in ka zo ka ce Shehu Ibrahim da yake da rubuce-rubuce akan ɓangaren larabci Sai ka zo ka ce ka ji shi gyaran larabci, mu sai hankali ba zai kama ba, za a ce maka subutan baki ne. Amma dan in tabbatar maka da haka yanzu, magana ce wanda nake ba wai wai muke yi ba, zan baka samfur da malami ɗaya wanda kun fi ganin girmansa akan kowa bayan Ibnu Taymiyya. Ina ga yadda suke jinsa, ko Ibnu Abdul Wahhab ba jinsa haka, shine wa? Albani. Zan danna maka shi yanzu gurare yan kaɗan ka ji gyaran larabcin da Albani yayi. Kaga idan ka tashi zaka gyara wa Shehu Ibrahim, sai ka haɗo har da gyaran Albani, sai ka gyara, sai ka haɗo har da gyaran Albani, sai ka gyara. Haka ake yi. In ka tashi zaka gyara wa Shehu Ibrahim, haɗo har da gyaran Albani, ka haɗa ka gyara. Ka gani, mu wannan tuntunin suna hannunmu, ba mu ɗauko ba saboda me? Mun san ya iya. Duk wanda ya zo ya ce mun wannan gyararrakin na Albani jahilci ne ko kuskure ne, zan ce a'a, yana da jahilcinsa dai daban, amma a wannan gurin Albani kuskure yayi, ba jahilci ba ne. Amma kai gyaran larabcinka, sai kuma ka zo kana ta cewa ku yanzu ba damuwar larabci kuka damu da shi ba, aƙida kuka damu za ku gyara. Gashi kullum muna karantawa a cikin littattafan ku dangane da abin da ya shafi aƙidan, gyaran aƙidan. Dan me baka taɓa fitowa ka yi magana akai ba? To mu abin da muke gaya wa Izala, don Allah, tunda kun fahimci wannan mutumin ya gaza, ya faɗi warwas, bayi da abin da zai iya, don Allah ku kawar da shi. Alal aƙalli ku turo wani wanda zai iya, za a iya tattaunawa da shi na ilimi, a ƙaru da shi, a amfana. Ai ba za a rasa ba a cikin Izala. Amma ya zama na irin wannan kawai malam molanka, wanda in ka ji wani abun in ya ja baki ya marɗe wuyarsa, bakin yadda kasan zai yi ihu, inda kasan zai yi ihu. To wannan abun kuskure ne. Mu abin da muke faɗa, in ka ce zaka gyara wa Shehu Ibrahim, yanzu za mu haɗa maka da na Albani, sai ya zama da tafi da gidanka, sai ka haɗa. Daga yan uwa ga waɗanda suke bibiyan shi da sauransu, in kun ji yana irin wannan maganan, sai ku ce to da Allah ga gyararrakin Albani ma, dan Allah ya ƙoƙari ya haɗa, me zai ce akan wannan gyaran? Wannan shine maganar da ake. Jama'a, muna kuskuren larabci, muna yi, na kuskure muna yi, amma muna jahiltar larabci irin na Musa Mushan Kura? Ba ma jahiltar larabci irin nasa, shi ma ya san wannan. Wannan shine magana ɗaya. Sannan magatu cewan aƙida, aƙida za mu ƙara karantawa, kullum muna karanta muku, kuma za mu ƙara karantawa yanzu. Inda gaske kake, fito ka ce gyaran aƙida kake yi, ka gyara wannan aƙida. Wannan shine magana na adalci, ba kawai a dinga magana da hawa da son zuciya da sauransu ba. Yawa, sannan ina ta daɗa faɗa cewa na ce Albani, a fahimci wani Albani nake magana. Ina maganan Albani Baturi, ba Albanin Najeriya ba. Shi ma wannan Albanin Najeriya matacce dan uwan Musan Kura ne, jahili ne fitik, bai san komai ba. Wallahi jahili ne fitik, bai san komai ba. Na ga wasu yan uwa sun fara kira, ku yi haƙuri tukunna sai na yi program ɗin, ba zai yi tsayi ba insha Allah. Yanzu za a fara, za a kira insha Allah, ba zai yi tsayi ba. Da haka Mushen Kura jahili ne fitik fitik. Yawwa, mu abin da muka sani, yan uwa ku ji, a Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa cewa yaren larabcin nan wani ɓangare ne daga cikin addini, mu koye shi. Ibnu Taymiyyah al-Harrani mun sha karantawa, ya kawo cikin littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya kawo cewa yaren larabci sanin sa wajibi ne, musamman ga wanda zai yi magana na addini. Yaren larabci sanin sa wajibi ne ga wanda zai yi magana na addini, to dole ya koyi yaren larabci, wannan babu shakka. Amma yau Musa Yusuf da a caɓa yake yi ko wani abu, duk dai sana'o'i ne masu alkhairi, Allah ya saka masu da alkhairi. In yana wannan abun, ba wanda zai ce mai wani abu, ko wani tura ruwansa ko wani abu, ba wanda zai ce mai komai, ko da ya bata larabci, an san dama ba ɓangaren addini ya shigo ba. Amma dan Allah da Annabi, a malam Mushen Kura, muna ba da nasiha wacce ya kamata a yi amfani da ita, du Allah du Annabi a abin nan. Kuma Wahabiya sai a yi haƙuri, garari da aka shiga kwana biyu da yanayi da aka shiga, ana ta wui wui, duka sama duka ƙasa, madoki kusa maceci nesa, ba wanda ya jawo muku, jahilin cikin ku ne, wanda shine Musa Mushen Kura. Don haka a yan uwa a yi haƙuri. A taƙaice insha Allah tabaraka ta'ala, ga abin da nake so zan yi. Yayi magana ya ce su sun damu da aƙida, sun ce sun damu da aƙida. To dan Allah, batun aƙida da aka damu da shi ɗin nan shine muke so mu gani inda gaske ne. Ga wasu gurare ƙwaya biyar kawai zan bayar. Ku tambayi Musa Mushen Kura, ya ce bai damu da larabci ba, da aƙida ya damu. To ku tambaye shi, tunda da aƙida ya damu, a littafin su ne ya fito ya yi bayani, ya fito ya yi bayani a littafin su Al'uqudud Durriya. Eh, gona mai taki, gona mai taki. Ga abin da suke cewa a shafi na 200 296 suke cewa, ko mu je ma shafi na 297 mu tsallake wancan, mun yafe musu. Bayan mata da maza sun halarci jana'izan Ibn Taymiyya, maza kusan 200,000. Muhalli shahid kawai, tunda bana son yayi tsayi, suka ce wa shariba jama'atun ilma alladhi fadula min ghuslihi. Wasu mutane suka ɗauke ruwan wankan gawan Ibn Taymiyya suka shanye. Waqtasama jama'atun baqiyata sidri alladhi ghusila bihi. Wasu kuma suka ɗauki sosan da aka gugurje jikin Ibn Taymiyya, suka cinye sosan, suka rarraba a tsakaninsu. A sha ruwan wankan gawa na Ibn Taymiyya, a cinye sosan, a kama sosan Ibn Taymiyya a cinye. Kai ka san da haka fi sabilillahi wa rasuli, baka taba zuwa ka ce komai ba. Malam mai yaƙin aqida, ita wannan me kuma littattafan ku a cike yake da kafirtawa da mushirkantarwa masu irin wannan aikin. Idan da gaske kake yaƙin aqida ne, fito ka ɗauko littafin, in ka karanta sai ka ce duk almajiran Ibnu Taymiyya da suka yi wannan abin sun zama mushrikai. Mun yadda. Kuma ba fitowa za ka yi ka ce kuskure ne, ƙarya kake. Ai ba kuskure kuke cewa almajiran ɗariƙa da almajiran Shehu Tijjani ba, cewa za ka yi sun zama mushrikai, haka za ka faɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan kai lokacin da aka ɗauko akwatin gawan Ibnu Taymiyya, suka ce washtadda azzihamu, cunkoso yayi tsanani, wa alqan nasu ala na'shihi manadilahum wa ma'imahum littabarruki. Mutane suka dinga jefa rawunan su da hankacif ɗinsu suna jefawa akan gawan Ibnu Taymiyya littabarruki, saboda su kwaso albarka. Me Musa Mushan Kura ya fito ya faɗa anan? Me cewa yana yaƙi da aƙida. Kun ga ya tabbata ƙarya yake yi ko? Sannan idan ka zo ka same su, duk salafawan duniya karan kaf sun yi ijima'i bisa abin da Ibn Taymiyya shi kaɗai ne a duniyan musulunci. Muna faɗan wannan, duk duniyan musulunci Ibn Taymiyya shi kaɗai ne fara cewa tawassuli da manzo Allah ba kyau. Shi kaɗai ne, kafin sa ba wani malami ko ɗaya, daga shi ne sai waɗanda suka biyo bayansa. Amma duniya shi ya fito da wannan bid'ar. Kai wasu malamai ma mun karanta a bejin Sarki Zaki suka fito suka kafarta Ibn Taymiyya. To da dukkan salafawa kuma suka yi ijma'i suka bi Ibn Taymiyya akai. Su Mushan Kura suna ciki, su limamin sama na Dutsen Tanshi suna ciki, da dukkan salafawan duniya sun yadda cewa tawassuli da manzo Allah haramun ne, shirka ne. To abin mamaki, a cikin littafin su sai gashi suna cewa bi azmi taqiyuddin Ahmad tuttaqa surufu zamanin bil fawadih mur'ibu wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi fanusbihu fi rawdin kanadihi muhsabi muhsabi. Wa fil jadbi, in mun shiga cikin fari, mun shiga cikin rashin ruwa, nastasqil gamama bi wajhihi, muna neman Allah ya shayar da mu mai tawassuli da Ibnu Taymiyya, albarkan Ibnu Taymiyya. Amma fa kar ku mance dukkan su sun yi cewan manzon Allah kuma kai haka da shi shirka ne. Wannan ababin aƙida ne. Kun taɓa jin Musa ya fito ya ce wannan abin da yake cikin littattafan mu shirka ne? Mai cewa yana gyara aƙida, kar a dame shi da gyaran larabci. Kun taɓa jin ya faɗa haka? Bai taɓa faɗa ba. Suka tafi gaba. Idan mun zo cikin Alburda muna karanta Alburda, walan yadi Rasulallahi jahuka bi idhal karimu tahalla bismi muntaqimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, alfarmakka na san ba za ta kasa rarumo ni ta yi min kaɗan ba lokacin da Allah ya sifanta da sunan almuntaqimu a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imam al-Busiri ya ce, ya akramal khalqi, ya mafificin halitta, mali man aluzu bihi, annabi bani da wanda zan fake siwaka in ba kai ba, inda hudusil hadisil amimi, lokacin da bala'i ya sauko, annabi gurin ka zan gudu. Suka ce ya yi shirka, ya bar Allah, ya bar Allah, ya zama mushriki. Haka suka faɗa. Saboda me? Ya ce ranar lahira zai fake da annabi. Suka ce al-Imam al-Busiri mushriki ne. Aqidar Mushan Kura kenan, aqidar duk salafiyar duniya kenan. Amma sai gashi a cikin Al'uqudud Durriya yana cewa walakinnani abghi ridallahi khaliqi wa arju bihi ghufrana zallata muznibi, ghufrana zallati muznibi. Yace walakinnani ni abghi ridallahi, ina neman yardan Allah khaliqi mahaliccina, wa arju, ina kwaɗayin, bihi, da albarkan Ibn Taymiyya. Me nake kwaɗayi? Ghufrana zallati muznibi, Allah ya gafarta tuba-tuban wannan mai laifin. Mu mun ce Alburda mun kama annabi, kuka ce mushrikai. Gashi shi kuma a littafin ku kuna faɗa kun riƙe Ibnu Taymiyya a ranar lahira. Kai ba ku bar ku ji ba, Busiri ya ce ranar lahira ba Mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amimi. Ranar lahira annabi da kai zan fake. Suka ce wa Busiri mushriki, sai gashi a nan suna cewa wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan. A ranar lahira Ibnu Taymiyya zan mayar ya zamanto shine guzirina da zan je wajen Allah da shi, ba da sallah ba, ba da azumi ba, ba da zakka ba, ba da hajji ba, ba da nafilfili ba, ba da kalmar shahada na ba, ba da Annabi Muhammadu ba, ba da sauran annabawa ba, ba da sauran waliyai ba. Da wa zan je gaban Allah, Allah ya sa na aljanna? Aj'aluhu, da Ibnu Taymiyya zan mai da Ibnu Taymiyya ya zamanto min lifil ma'adi zakhiratan, ya zamanto min guziri a ranar lahira. Yace me? Afuzu biha, da wannan guziri da naje da ita na Ibnu Taymiyya, da ita zan kuɓuta fil hashiri, a filin tashin kiyama, min khatbihil wabi, malam, daga bala'i na filin tashin kiyama in naje wa Allah da shi. Ya mushen kura mai cewa kana yaƙi da aƙida, ka fito ka yi magana akan wannan saboda Allah ƙwarai da gaske. Na ga dan uwa sai di Kamilu Balarabe yana sa ya ce wasu sun ce wai Sheikh Musa, ya kamata a ce mai Shak Musa, eh, Shak ba Sheikh ba, Shak Musa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine magana ta gaskiya. Da aka yan uwa, mu abin da muke faɗa, izala su ji tsoron Allah su gyara. Kuma wanda ta kai wa a nan, bari ku ji abin mamaki, masu cewa mu mun tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu za mu tsaya, mu sunnar Annabi muke bi, gashi kaza, mun gaya musu har rashin kunya da rashin mutunci suka yi wa manzon Allah. Rashin kunya da rashin mutunci Annabi ya ce su yi, suka gaya wa Annabi kalman fa da Annabi ya ce a yi din, sai da suka ce mun san ka ce a yi Annabi, amma tun da Ibnu Taymiyya ne abin ya biyo kansa ba za mu yi ba. In wani Ibnu Taymiyya ne za mu bi umarninka, amma a kan Ibnu Taymiyya Annabi Muhammadu ba za mu bi umarninka ba. Wallahi tallahi haka suka faɗa, wallahi tallahi haka suka faɗa. Rantsuwar da baka fara gashi gashi nan a nan yanda suka faɗa. Sun zo sun ce duk wanda ya kira wani ba Allah ba ya zama mushriki. Eh, wanda kuke kiransu ba su amfana muku da komai ba. Duk yanda suka ga kira, in an ce kawai kira, sun ce ya du'una min dunillahi, sai su ce suna kiran wasu ba Allah ba. Ya du'una ya sayyadi, ya abuduna ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Baka zuwa ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da fala tad'u, da kar ku kira ne, haramun ne a kira Annabi a masallaci. Amma fala tad'u ma Allahi ahada, ai fala ta'budu ma Allahi ahadan, shine ma'anansa ya sayyadi. To a nan gashi su kuma gashi kujiyan da suke kiran Ibnu Taymiyya: ya wahidad dunya alladhi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi, ya hamilal a'ba'i am mustansirin, ya kashifal gumma'i an mustanjidi, ya dari da shubuhati an mutaraddidin, ya dafi alfaqati an mustarfidi. Kuji fa, ya hamilal a'ba'i, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke mana duk wasu nauye-nauye, an mustansirin, ga wanda ya ce Ibnu Taymiyya taimake ni, yana kabarinsa yanzu yana Damashq. Kana cewa Ibnu Taymiyya, mushen kura na cewa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya zai zo ya taimake shi. Ya kashi falgumma'i, ya Ibnu Taymiyya mai yaya bakin ciki, an mustanjidi, ga wanda ya nemi taimakonsa. To mun sa ku cikin bakin ciki, mun kular da ku. In shi Ibnu Taymiyya zai iya kwatan ku, me ya hana ya zo ya ƙwace ku yanzu? Yana kabarinsa can, ba abin da zai iya muku. In ya isa ya zo ya ƙwace ku yanzu daga tarkon da muka naɗe ku da shi. Wahabiyawa, ƙarya ne, Ibnu Taymiyya ba shine mai yaye damuwa ba, ƙarya ne. Mun faɗa ta yawa wadda za ta yi wa ciwo. Ya kashi falgumma'i, ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa, an mustanjidi, ya ɗari da shubuhati, ya mai sa kokonto, ya mai sa mai yaye kokonto, mai koran shakku, an mutaraddidin, ga wanda yake kokonto, ya dafi alfaqati. Kai, Ibnu Taymiyya ne ma yake sa mu cikin arziki, ya yaye mana talauci, an mustarfidi. Gashi nan ya khatimal ulama, ya cika makin malamai, daga shi ba wani malami. Duk abin da suka faɗa a nan Ibnu Taymiyya ƙarya ne. Da yana yi wa kansa da bai mutu a kurkuku ba. Da yana yi wa kansa da bai mutu a kurkuku ba. Wannan ba daidai ba ne, ya kamata a ji tsoron Allah. Muna jiran mushen kura ya fito ya gaya mana menene matsayinsa akan wannan abin. Kai gaba ɗaya ma da ya ci gaba, suka ce wani yana batun Ibnu Taymiyya, ya ce ya ardu sirti bihi ka raudati jannatin linaziliha fi kulli yawmin mausimi lisiwahu. Ga gurin da suke wa Annabi rashin kunya, kowa ya ji, kowa ya ji, eh, kowa ya ji. Yawwa, kaga ya sun zamanto manya-manyan mahaukata wanda ba su san me suke yi ba, ba su san me yake damun su ba. Babban mahaukaci kuma Ibnu Taymiyya.
Suka ce ya lisiwahu wa wani Ibn Taymiyya ne. Hadisin da manzo Allah ya ce laisa minna malladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'awal jahiliya. Duk wanda ya zo aka yi mai mutuwa sai ka zo kana ta marin jikinka, kana ta dukan jikinka, kana ta kekketa kayanka, kana ta wasu sumbatu na banza da wufi wanda ba su da alaka da tauhidi, manzo Allah ya ce wannan mutumin baya tare da mu. Kaga anan me za mu fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana idan ka an maka mutuwa ka yayya ga tufafinka, ka mammare jikinka, ka yi wasu abubuwa. Manzo Allah ya hana haka, ba haka bane? Hadisi sahihi, hadisi sahihi da annabi ya hana ka kekketa tufafi, sai suka zo suka ce wannan keta tufafin da annabi ka faɗa lisiwahu, umarninka akan wani Ibnu Taymiyya ne, badda Ibnu Taymiyya. Lisiwahu tashqiqil juyubi, Ibnu Taymi, wani Ibnu Taymiyya ne manzon Allah yana kekketa tufafi a kansa. Wa inna ma shaqqal juyubi alaihi mimma yalzamu, Ibnu Taymiyya kan kekketa tufafi a kansa lokacin da ya mutu wajibi ne. Annabi ko ka ce mi ba za mu yi, ko ka ce mu bi umarninka kar mu yaga kayan mu, sai mun yaga, saboda mai Ibnu Taymiyya ya mutu, Allah su ya mutu, umarninka lisiwahu wa wani Ibnu Taymiyya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna jiran mu ji mushen kura mai cewa mu damuwan mu mu gyara aqida. To ga aqida, zo ka gyara. Ga aqida, zo ka gyara, zo ka gyara. Gashi ma nan suka ce madad dahirul aswab zul ilmi wal hija wa lam yatadannas qattu bil ismi burduhu. Ibnu Taymiyya ya mutu ma'abocin ilmi, ma'abocin hankali. Tunda Ibnu Taymiyya yake bai taba laifi ba, matsayin annabawa. Man dalladhi ma sa'a qad wa man lahul husna faqat alaihi Jibrilu habat. Manzo Allah shi kadai shine bai taba saba wa Allah ba. Amma suka ce gashi walam yatadannas qattu bil ismi burduhu, tunda Ibnu Taymiyya yake bai taba yin laifi ba. Wa kana imaman yustada'u bi nurihi, Ibnu Taymiyya ma ai shugaba ne yustada'u da ake haskaka bi nurihi da haskensa. Sun ce wa Ibnu Taymiyya haske, amma cewa manzo Allah haske, kaga yanda kaga ba wahabi zai kumbura, ba salafi zai kumbura kaman bom. Dan me za ka ce wa annabi haske? Wallahi tallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haske bane, ba gaske ba. Haka za su faɗa. Amma Ibnu Taymiyya imaman yustada'u bi nurihi, malami ne da ake haskaka da haskensa. Ga kuma muna nan sabon manzo Allah sun waƙe manzo Allah, suna cewa annabi haske. Innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Haka ka abu ya gaya wa annabi a gabansa. Mahalan ataka allazi a menene ataka nafilatal qur'ani fihi mawa'izun wa tafsilu, innar rasula lanurun yustada'u bihi, annabi haske ne da ake haskaka da shi, muhannadun min sufillahi maslulu. Suka ce shirka ne, ƙarya ne, wasiƙan ma ba kasidan ma bata tabbata ba, hadisin ma da ifi ne, ƙarya ne, kai shakhsiyar Ka'abun ma suka yi kokwantanta, ba dan komai ba dan ya kira annabi haske cikin Banat Su'adu. Amma gashi suna ga Ibnu Taymiyya wa kana imaman yustada'u bi nurihi. Baitin Abu Talib kuma wanda ya gaya wa annabi wa abiyada yustasqal gamami bi wajihi, wa abiyada wawun rubba ko rubba abiyada kenan, wa abiyada yustasqal gamami bi wajihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Suka fito suka ce wannan baitin shirka ne Abu Talib yayi wa annabi. Amma gashi anan wafil jadibi nastasqil gamama bi wajihi, irin abin da aka gaya wa annabi suka ce shirka, suka zo nan kuma suka gaya wa Ibnu Taymiyya. To yan uwa, waɗannan mutane su daina yaudaran ku, su daina yaudaran ku, ba Allah suke nufi ba, ba Allah suke nufi ba. Musa mushen kura, kakan tashi ka zo wajen maulidi, maulidin nan ana gwamutsuwa maza da mata, mata su fito su yi kaza, su yi kaza. Mu ma ga wata aƙida da muke so ka gyara mana. Ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi yabdul masunu wa tuhtakul astaru. Ma kuntu ban zaci, ma kuntu ahsibu ban kasance ina zaton anna yawma wafatihi, ranar mutuwan Ibnu Taymiyya, yabdul masunu, matan da suke ɓoye za su fito, mata su fito daga cikin gidajensu. Bayan sun fito, fitowa suka yi suka kalli gawan Ibnu Taymiyya, ya ce wa tuhtakul astaru, malam aka kekketa alfarmar da Allah ya sa ba cakuduwa maza da mata, namiji kar ya taba mace. Suka ce wa tuhtaku, wannan sutura aka keta ta, wa tuhtakul astaru. Kuma karka ce ba haka bane, yace gashi bikirun nisa'i minas suturi thawakilan, Bikirun nisa'i, yan mata malam, minas suturi, sun fito daga cikin suturar da Allah ya yi musu na cewa su zauna a gida, wa karna fi buyuti kunna, amma suka fito saboda mutuwan Ibnu Taymiyya. Da suka fito ma thawakilan, suna ta ihu irin ihun mutumin da ya rasa ɗansa ko ya rasa yarsa. Kai bayan sun fito, wa minal khuduri, suka fito daga cikin zubkokin su malam, abin da ake sa mace a zamanin jahiliya a rufe ta dan kar wani muharramin ta ya ganta. Aka fito da mata saboda Ibnu Taymiyya ya mutu. Matan nan annuhadul abkaru, masu tsayayyun nono, yan mata ga nono suka fito. Al'uqudud durriya, ba mu muka faɗa ba. Mai gyaran aƙida, zo ka gyara, zo ka gyara. Mai gyara aƙida wan nisa ya ce in ka ga mata ranar mutuwan Ibnu Taymiyya, amsalul jaradi, kai ka ce fari malam, lahum ala tabuti minhu tahabutun wadwaru, sun kewaye akwatin Ibnu Taymiyya. Da suka kewaye akwatin Ibnu Taymiyya sai ihu, wannan ta faɗi ta suma, a ɗaga ta, ta rungumo gawan Ibnu Taymiyya, haka suke ta yi. Faka annahu ya'sufu nahlin nahwahu hayyan wa maitan lin nufusi mataru. Mata haka suka kewaye Ibn Taymiyya. Kuma in kun tuna, in kun je can baya, ai za ku ga yanda ya faɗa, za ku ga yanda ya faɗa yake cewa me ya faɗa, ya ce a mata sun zo, maza suka zo suka karanta Alƙur'ani suka fita, mata su ma suka zo suka karanta Alƙur'ani, suka yi tawa gawan Ibn Taymiyya kiss. Mata sama da 15,000 sai da suka yi wa Ibn Taymiyya kiss, ya faɗa a baya. So wannan shine gyaran aƙida. Gashi ma har suka zo nan gaba suka ce huwa fi rutubatin nabiyina, Ibn Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. Fa'alam, ka sani, haka za akbaran nabiyyu Tuhami, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari. Ibn Taymiyya daidai yake da manzo Allah, daidai yake da Annabi Ibrahim, daidai yake da Annabi Musa, daidai yake da Annabi, daidai yake da Annabi Nuhu, daidai yake da ulul azmi, daidai yake da sauran annabawa dai gaba ɗaya. Haka suka faɗa. Gashi to wannan dai ya ishe ku abun kunya. Kai daga ƙarshe ma suka ce wannan annabin nasu Ibnu Taymiyya, annabin su ɗin nan, wannan Ibnu Taymiyya annabin su, suka ce fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha wa bughduhu niqmatun bihashaqi wusima. San Ibnu Taymiyya da san sa dan aljanna ya shiga aljanna, wa bughduhu niqmatun bihashaqi wusima, da kuma kinsa ne ake shiga wuta. To mun ki mu so shi, mun ki mu so shi, tabbatar mana ma yana aljannan tukunna, tabbatar mana ma yana aljanna. Mutumin da ya dan ta'adda irin wannan kawai ya gama ta'addancinsa ya zo kawai fi sabilillahi wa rasuli a zo ana irin wannan maganganu. To cewan abin da yasa na kawo wannan ɓangare na ɗaya, cewan Musa Mushen Kura zai yi raddi a su suna damuwa ne da abin da ya shafi aƙida. To fito kai mana wannan bayanin wannan aƙidin. Ƴan uwa ku yi ta tambayan su ya fito ya mana bayani kawai. Eh, mun ji ka ce ɓangaren larabci ba damuwan ku larabci ba, mun faɗa mun ji ba damuwan ka larabci ba, fito fito kai wannan. Abu na biyu wanda yana ta magana cewa su za su yi, na ga yan uwa suna ta kira a yi haƙuri yanzu nan zan buɗe. Su suna magana yau ɗin nan za a ɗauko larabci gyaran Shehu Ibrahim, za a yi wa Shehu Ibrahim gyara. Na ya kamata amma dariyar basawa alaji ya kai wa Shehu Ibrahim gyara. To mu Shehu Ibrahim dai ba mu ce masumi ba ne ala ayi halin, amma kuma mu mun sani duk gyaran da aka yi wa Shehu Ibrahim ƙarya kuma kace Shehu Ibrahim ya gyara ya bata ne dan bai sani ba. To amma za ka yi wa Shehu Ibrahim gyara, bari mu ji ka ta fara Albani. Ga Albani, yan uwa saurara.
نحن بحاجة أكبر إلى تتبع الأحاديث التي وجدت في السنن الأربعة فضلا عن المسانيد والمعاجم ونحو ذلك، لنبين صحتها من ضعفها، بينما الإمام البخاري وإمام مسلم قد قاموا بواجب تنقية هذه الأحاديث التي أودعوها في الصحيحين من مئات الألوف من
Yan uwa kun ji? Yawa, gashi gashi, barin ƙarasa da Allah yan uwa ku ji.
نحن بحاجة أكبر إلى تتبع الأحاديث التي وجدت في السنن الأربعة فضلا عن المسانيد والمعاجم ونحو ذلك، لنبين صحتها من ضعفها، بينما الإمام البخاري وإمام مسلم قد قاموا بواجب تنقية هذه الأحاديث التي أودعوها في الصحيحين من مئات الألوف من
Bari mu ji yanzu Mushen Kura zai zo ya yi mana bayani. Albani ga wasu maganganu da ya faɗa, ya ce nahnu bi haja akbar, bi heja, heja ma yake cewa ba haja ba, nahnu bi heja akbar, bi haja akbar, Haja akbar am haja kubra? Fito kai mana bayani. Eh, muƙaddara a ce ya inganta ta wannan fiskar, lakin manil me asahu, bi haja akbar ko bi haja kubra? Bi haja akbar an bi haja kubra? Saboda haja dai mace ce, sifarta kuma ya kamata ya zamanto kubra ne ba akbar ba. Yawwa, Musa zai zo yi mana bayani in ya zo gyara wa shi Ibrahim, zai gyara mana a wajen Albani. Sannan Albani ya yi bayanin cewa linubayyina sihhataha min da'afaha, min da'afaha, min amma kuma da'afa ha ko min da'afi ha. Zaka zo ka yi mana bayani, Albani ne ya faɗa. Eh, zaka zo ka yi mana bayani, Albani ne ya yi wannan jawabin. Sannan ya faɗa ila tatabbu'u, aha, ila tatabbu'u ne ko ila tatabbu'i? Ila tatabbu'u ko ila tatabbu'i? Zaka zo ka yi mana bayani, Albani ne ya faɗa. Eh, zaka zo ka gyara gidirisu al-allama al-fahama darraka al-alim al-mutafarrid, wanda bayi da kishiya, Sheikh Musa Mushan Kura zai zo yi mana bayani akan wannan bidiyo na Albani lokacin da ya zo yana yin na Shehu Ibrahim. Lalle ku tabbatar kun abin nan insha Allah. Mu je bidiyon Albani na biyu.
كثيرين هم أقعد مني وأعرف مني، كثيرين هم أقعد مني وأعرف مني بهذا العلم الشريف، وقدامى جدا قبلي بنحو 1000 سنة، كالإمام الدارقطني.
Kun ji? Wa qudama jiddan qabli bi nahau alf sana. Wa qudama jiddan qabli bi nahau, in ji Albani. Bi nahau. Musa Mushan Kura zai zo ya mai darasu bi nahau da wani malami daidai da Mushan Kuran, shi ma tun da haka yake faɗa, ya ce fis sama'u. Haka Mushan Kura yake faɗa, ya ce fis sama'u, ya ce Ubangiji yana cewa ta'ala wa fis sama'u rizqukum wa ma tu'adu wa fis sama'u. Aba Musa Mushan Kura, kai koma makaranta, nasiyata muhibbin, wallahi ko samin ni nasiyatul muhibbi, dan Allah ka goma makaranta. Bi na hawu ila haula wala quwwata illa billah. Na wani wai limami ya zo ya ce zaral fasadu fil barru wal baharu. La haula wala quwwata illa billah. Wani yana zaune a gefe sai ya ce wa alal minbaru. To shine wannan, shi Albani kamar shine ya ce zaral fasadu fil barru wal baru, Musa Mushan Kura sai ya zo ya ce wa alal minbaru. Shi Musa Mushan Kura yana fissa ma'u, shi kuma Albani yana bi na hawu. To ala ayi halin zai zo ya gyara mana wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Zai zo ya gyara mana, Musa Mushan Kura zai zo ya mana. Sannan barkaji wani gyaran sa na gaba, ya Musa Mushan Kura, zaka zo ka yi mana bayani dalla dalla insha Allah.
إلى حد كبير بفضل الله ورحمته أيضا أن أعرف الحديث الصحيح من الضعيف تمكنت إلى حد كبير بفضل الله ورحمته أيضا، إن أكثر الناس لا يعلمون.
Kun ji fa, ila haddin kabir an a'rifa al-hadisu as-sahiha, an a'rifa al-hadisu ko an a'rifa al-haditha? Saboda Allah, an a'rifa al-haditha ne ko an a'rifa al-hadithu? Albani ne yake wannan. Shi ma in zaka yi shi Ibrahim gyara, zaka hada da shi, zamu ji me Musa Sheikh ko in ce Shak inda zai diga mi ce Shak Mushan Kura zai zo yi mana bayani insha Allah. Mu tafi na ƙarshe, ni wannan ba shine damuwa na ba, mu je na ƙarshe insha Allah, mu ji me zai ce.
أن تخصيص الآية بما ذكرت أمر غير مسلم به.
Anna takhsisil aya, takhsisi ga anna amma kuma takhsisi, maimakon anna takhsisal aya sai ya ce anna takhsisil aya. Bari ku ji gashi.
أن تخصيص الآية بما ذكرت أمر غير مسلم به، أقل ما يقال إن لم نقل إنه باطل. ذلك لقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: ما من رجل من هذه الأمة من يهودي أو نصراني يسمع بي ثم لا يؤمن
ما من رجل من هذه الأمة من يهودي ولا نصراني ثم يسمع بي. Musa Mushan Kura, ka zo ka yi bayani. Thumma yasma'a bi, ku ji.
بي إلا دخل النار. يسمع بي ثم لا يؤمن بي دخل النار.
Wannan abin da ya shafi Albani ne. In ka zo gyara, to za ka gyara shi Ibrahim, sai ka hada da shi sai mu ji, sai ka hada da shi sai mu ji. Sannan daga ƙarshe, yan uwa ku sani, maganar da muke yi yanzu na faɗa, zan ƙara maimaitawa. Wannan gyare-gyare na larabci da aka sa na Albani, idan ka zo ka ce min Albani ya yi wannan abin a mazaunin jahilci ne ko ya yi a mazaunin kuskure, abin da zan ce maka Albani ya yi wannan abin kuskuren harce ne, ba mazaunin jahilci ba. Babu shakka ya sani, wannan shine adalci. Ya san wannan abin, ya san ka'idar, amma cewar harshe, kamar yadda ka sani da Hausa ina magana zan iya batawa, da kowane yare mai yaren in yana magana yakan iya bata ka'idar yaren tare da cewa ya iya. To meye ne bambancin Musa Mushen Kura larabcinsa da yake batawa da irin waɗannan? Shi bai iya ba, jahili ne fitik. Mushen Kura bai iya ba, jahili ne. Haka in ka zo ka ce min Shehu Ibrahim, ka ce min Shehu yayi kuskuren larabci, sai in ce maka eh, a wani babi? A babin yayi kuskure na harshe ko a babin yayi jahilci bai sani ba? Sai a ce maka a babin yayi kuskure na harshe. Mustahil, kai ka sani wa alfu alfi mustahil ka ce bai san wannan ba. Yana da rubutu a ɓangaren larabci da rubuce-rubuce a larabci ga sunan da dama. Kuma wannan inda an ce mun ga dama, saboda ni ban fiye son abu wanda za a ce gashi ka sako abu da son zuciya ko wani abu ba, inda an ga dama sai mu ɗauko batu da ya shafi na littattafai, wanda ga su a littattafan Ibn Taymiyya muna ganin gyara ɗaya, biyu, uku, amma mafi aksarin abin da yake zuwa a zuciyarmu, gyare-gyaren da muke gani a littattafai zai iya yiwuwa bugun inji ne, bugun inji ne gyara tun da shekara nawa kafin a ce sun zo kanmu, tun daga lokacin Ibn Taymiyya shekara ɗaruruwa nawa. Da haka in ka zo ka ce mai shine ya bata, me ya sanar da kai ba inji ba ne ya bata mai? To kaga waɗannan sai ka kawar da kai akan su. Da haka in ana maganar larabci, ba wai muna faɗa don mu ɓata maka rai ko mu maka wani gorin zalunci ko wani abu ko mu zalunce ka ko a ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kawai muna faɗa baka iya ba ne, ka je ka ƙara koya, ka ce ka ƙara koya. Yanzu misali bari ku ji daga cikin kun ji dai ga irin kusakuran da Albani yayi, amma kuma na faɗa na ce wannan abin da Albani yayi ma'azur jiddan, saboda in ka tambaye ni, ni na san na yadda Albani ya sani, wallahi na yadda Albani ya sani, amma bakinsa yayi kuskure. Haka kuma kai ma duk tsiyarka ko shedan ɗinka ne ya fito maka kuke gaba da gaba da shi ya ce maka Shehu Ibrahim bai iya larabci, za ka ce ƙarya ne, kuskuren harce ne. Wannan shine magana. Amma kai Mushen Kura, abin da muke faɗa, kusakuranka ba irin wannan ba ne, gaba ɗaya ba irin wannan ba ne. Bari ku ji, bari ku ji irin kusakuransa ba, jama'ar Annabi.
Abin da Shehu Ibrahim yake faɗa ya ce uritu bi khairil khalqi, an nuna min mafi alherin halitta a matsayin khairu mara'i, mafi shine mafi alherin abin da nake kallo. Na shakka, wanda ya kore min shakka, wal aswa, da duk wani mummunan abu, wa kulla mira'i, da duk wani ainihin wato jayayya ta. Wa ayyada shauki, izaburar da begena, wal mahabbata, da soyayya, waddana da kuma rama. Wa arraqani, ana ni bacci, isna ma'alu kibai, lokacin da mutanen da muke kwanci da su a cikin tanti suka yi bacci. Sai ya ce yu'annisuni, yana ɗebe min kewa. Menene? Sai ya ce ainihin wato tursi, wato a yu'annisuni, a wato tursi, rubutuna yana ɗebe min kewa, wa nafsi, da kuma ainihin wato raina, wa laƙla'i, sannan da kuma ainihin wato harshe na, jiharan a fili.
To yan uwa kun ji ba, kun ji. Wanda duk ya ji wannan ya riga ya san wannan kawai jahilci ne yasa Mushen Kura yake wannan magana. Uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, an nuna min annabi a mazaunin mafi kyan abin gano, kaga mafi kyan abin gani, kaga ƙarya ne. Ga larabcin a gabanka, amma yanda kan malkwaɗa wuyarsa ka kawo tirelan jahilci ka bi ta kansa. Uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, ana cewa uritu an nuna min, bi khairil khalqi, da albarkan Annabi Muhammadu. Me aka nuna min? Khaira mara'i, mafi kyan abubuwan gani. Kai kuma sai ka zo ka ce uritu an nuna min bi khairil khalqi, shi annabin aka nuna min. Shi Shobra yana cewa an nuna masa wani abu saboda albarka annabi, kai kuma kana cewa an nuna mai annabi. Kaga wannan baubancin ya kai yanda ya kai tsakani da Allah. Yanzu wannan zaka ce kuskure ne ko jahilci? Jahilci ne. Sannan ka ci gaba, oh, ya nisini, sai ka ce ɗirisi.
Wai ɗirci, sai ka ce me rubutuna, saboda Allah. Sannan ka zo wajen wani kisi, Shehu yana wani kisi, kai kuma kana wani fisi, saboda Allah. Gashi ga littafin a gabansa, yana Shehu yana wani kisi, kai kana wani fisi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To wannan mu shine abin da muke faɗa. Ya kamata ka gane wannan jahilcin naka, an girme ka ya Shak Musa Mushan Kura, Shak Musa Mushan Kura. Na'am, bari ku ji na gaba.
Okay. Eh, muna gani. Ya je sama kaɗan, Shehu. Eh, yanzu muna gani ya. Ya mun gani.
To ga shi a mukaddima me yake faɗa? Cewa ai ilam ya akhi, ka sani ya kai dan uwana. Wa faqana Allah wa iyyaka, Allah ya dace da mu da kai. Allah rajula, shi mutum la ya kawo fi maqamil ilmi, ba zai cika ba a matsayin na ilimi, hatta ya kuna ilmuhu an Allah azza wa jalla bila wasita. Sai ilimin ka ya zamanto kai tsaye kana samun shi ne daga Allah, babu wani a tsakiya. Min naƙal shaykhi, kada a samu nakaltowar wani malami. Yanzu akwai maganganun Shehu Mansur inda da lokaci da na turo maka da yake yi, ka san yana faɗa cewa annabi yana magana har yanzu.
Sheikh Mansur Kaduna.
Sai cewa ilimin da ke cikin littafi tsofaffin ilimi ne. Shi yau ɗin nan annabi ya yi magana, jiya ma ya yi magana, gobe ma zai yi magana. Ana samun sa ne ta hanyar sauƙi da kaza da kaza da kaza da kaza.
Ko shin ba haka ba ne ko? Eh, saboda Shehu, ka duba, ai an ce wai Qur'ani tana magana jiya, tana magana yau, tana magana gobe. Tana magana, to haka hadisan manzo Allah ai ita ma tana magana jiya da
Ba hadisan annabi yake nufi ba. Inda a ce ba zai ɓata lokaci ba.
To muna ji.
Akwai sa kwamfuta ta da na sa ma, da na sa shi. Bari zan gani, zan yi ƙoƙari kafin mu tashi zan sa shi audio ne in tura maka.
Okay.
Za ka ji yana faɗa.
Okay.
Ma za qala anifa, mai annabi ya ce ɗazu, ya ce ɗazu ma annabi ya yi magana. Magana ba da ma'anar abin da ke cikin littafi ba, a'a. In yana magana cewa ilimin da ke cikin littafi tsofaffin ilimi.
Okay.
To kaga sai ya ce bila wasita min naqalin aw shaykhin, ilimin da zaka ciranto ta hanyar naƙali daga wani zuwa wani ko ta hanyar wani malami ya karantar da kai. Fa inna man kana ilmuhu mustafadan, duk wanda ya zamanto iliminsa ana samun fa'idarsa ne min naqali aw shaykhin, daga naƙaltowa daga wani zuwa wani ko wani malami, fama bariha al-akhdhu min al-muhaddasat, wato mutum ba zai gushe wurin abin da ya karɓa daga ainihin wato haddasana haddasana, inda mun san cewa ilimin hadisi haka ake karɓarsa. Sai ya ce wa zalika ma'lumun inda ahlillahi azza wa jalla, wannan kuma illa ne a wajen ma'abuta waɗanda suka san Allah. Wa man qata'a umruhu fi ma'rifati al-muhaddasat, duk mutumin da ya yanke rayuwarsa wajen sanin ilimi ta hanyar haddasana fulan haddasana fulan da kuma tafsirin ta.
To yan uwa, da Allah ku ji. Wallahi ina ji kaman zan yi hawaye wallahi. Wallahi Allah na farko, billahi allazi la ilaha illa huwa halifan ghayra manqus, wallahi tallahi tausayi ya bani, tausayi ya bani. A ce wai mai koyarwa a cikin al'umman manzo Allah, ku duba fa gyaran da ya mai. Wai Shehu Mansur Kaduna ya ce ana karɓan ilimi daga annabi, yanzu ma an karɓi ilimi, mu ma gashi muna faɗa. Yanzu yanzu nan maganar da nake gaya muku, annabi yayi magana alayhi salatu wassalam. Ɗazu yayi, jiya yayi, an jima zai yi, yanzu yanzu nan annabi yana yi, yana magana alayhi salatu wassalam. Sarki Zaki ya ce mai ana nufin Qur'ani yana maganan jiya, yau da gobe, haka hadisan annabi. Ya ce a ba haka ba. To ni ma ba hakan nake nufi ba, ba Qur'anin ba, ba hadisan ba, a'a, magana dai ta fatan bakin annabin yana yi. Maga ta tsiya mun faɗa, eh, a tambaye mu kuma a sha ruwan hujjoji. Mu ware halka ta musamman, ta musamman kan cewan annabi na magana. Mu kawo muku kuma daga littattafansu ‘ya'yan banza wanda suka fito suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam har kiran sallah yana yi a littattafansu. Amma kajo yana magana, jahili da bai san komai ba, jahilin wofi irin wannan ya fito yana magana saboda Allah. Wai wai wai, fama bari hal akhdhu anil muhaddathat Almuhdathatu yana almuhaddathat, ya canza fassaran, ya rikita ma'anan, kuma haka yana so ya kafirta mutane. Ka gani, usulul jami'il marikina, haka bai yake cewa usulul jami'il marikina. Ka rasa ma wannan wani irin yare ne, a larabci ne ko yaren aljanu ne, ko daga ina aka faɗo, ko yaren kuraye ne, oho, sai dai yaren mushashikan kuraye. Amma usul jami'il marikina, saboda Allah, saboda Allah, kuma tsaya ana magana akan irin wannan. To wannan dai ya tabbata ya gaza. Ina Dr. Dutsen Tanshi? Yawwa, malam na Dutsen Tanshi, ba cewa za ka yi ka bashi haƙuri ya ka ce mai wai ya gudu daga Sarki Zaki, ka ce dan Allah ya haƙuri ya dawo ba. A'a, ba wannan za ka yi ba. Gaskiya kai ka fito in ka isa, shi dai kan ya gaza.
Bayanin da nake ba.
Wannan yaro mushen kura ba sa'an mu ba ne.
Cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka ya tafi Madina, ai ba su bar shi ba. Sun bi shi a can. Bin sama da suke can da makami suka bi shi. Saboda me? Saboda ya taɓa gumakansu.
Gaskiya ne.
To haka nan nake ce shi Sheikh Musa Asadu suna ya yi haƙuri. Wallahi ko ya bar shafin Sarki Zaki za su bi shi. Matukan zai tona asirin gumakansu, wallahi da su bi shi.
Gaskiya.
Ku ba shi haƙuri. Shafin Sarki Zaki yana da amfaninsa, tare da yana da illarsa, yana da amfaninsa. Kada zagi ya dame shi. Magabatan mu an zage su, wasu annabawa ma an kashe su akan wannan hanya ta bayyana gaskiya na ƙoƙarin abauta ma Allah shi kadai. Duk annabawan Allah da wanda aka kora a wata ƙasa ko a kore shi a wani gari ko a kashe shi, wallahi akan maganar kira zuwa ga tauhidi ne, cewa a ma Allah haƙƙinsa, kar a haɗa shi da wani. Iyakar ta kenan.
Wallahi gaskiya ne, dokta.
Ma yuqalu laka illa.
To mu tambayar da muke yi dan Allah, wai waye ne ya fito da kake cewa an zage shi? Wai muka fito mun ta fitowa mun ce mun zagi babansa ko mun zagi mamansa? Ba wanda ya taɓa fitowa ya zage shi. Kawai mu muna fitowa duniya ne irin wannan mu gwada wa duniya jahilcinsa, amma ba wanda ya taɓa fitowa ya zage shi ko ya kunduma mai ashar, ballantana ka ce an zagi annaba, an zagi kaza. Kuma gashi kun ji a cikin yadda yake kafirta mu. Tunda kun fito kun zagi gumakansu, shehunan mu, gumakan mu mata, ma'ana mu masu bautan gumaka ne. Kun gani? Sai dai ku yi irin wannan, amma shi dai kan mushen kura ya gaza. Yawwa, mushen kura, in kuma misali da ake ce mai mushen kura, an ce mun zage shi ne, kalmar mu muka sa mai mushen kura, shi ya sa wa kansa. Ba wanda ya taba, ba wanda ya san wannan sunan. Shi ya fito a fejin Sarki Zaki ya kira kansa da mushen kura. Shi ya fito ya kira kansa da mushen kura. Za mu iya buɗe waya yanzu insha Allah. Shi ya kira, ya fito kansa, ya kira kansa da mushen kura. Daga da ya fito ya kira kansa da mushen kura, mu kuma me laifin mu dan mun kira shi da shi? Shi ya sa wa kansa. Amma an ga zo ka ce zagi da muka ce mai me, in kuma ka ce an ce mai jahili, sai mu ce a to kalmar jahilci ai ba zagi ba ne, saboda mutum ne yana ɗauke da wata sifa, sai ka sifanta shi da sifar da yake ɗauke da ita. Wannan baka ha'ince shi ba, baka zalunce shi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Dan Allah ayi haƙuri, malam Dr. Dutsen Tanshi. Wannan shine magana. Dan haka ayi haƙuri, mu abin da muke faɗa da Allah da Annabi da shawara, wannan dai yaro ya gaza, yaron nan ya gaza, a yi ƙoƙari a je a kawo wani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Sunana Abdulrahman Adam daga Zaria.
Daga Katsina?
Zaria.
Ai, daga Zaria. To bismillah.
Allah ya saka da alkhairi, mun ji karatu kuma muna godiya.
Madalla, madalla, alhamdulillah.
Sai dai ni kawai abin da na ɗan kira ɗan ba da shawara shi ne kawai a cewa kamar yadda dai mu a matsayin na almajirai kuna wanda kuna gaya mana cewa duk abin da mutum zai yi, wato ya yi shi tsakanin shi da Allah, domin Allah kuma kaɗai.
Haka ne.
Dan neman yardar Allah. Wannan shi ne kawai ɗan shawara da zan ƙara bayarwa.
Allah, wannan shawara ce mai kyau. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu daman kulawa da wannan shawara naka. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Mun gode sosai, Malam Abdurrahman daga Zaria. Jazakumullahu khairan. Wannan wani dan uwa ne yake ba da shawara, ya ce duk abin da za a yi a sa Allah a ciki. To Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa daidai gwargwado, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Eh, suna tare da Muhammad Siraj.
Na'am, Muhammad Siraj ko Ismail?
Eh, Siraj.
Na'am, Malam Muhammad Siraj, bismillah, daga ina ne?
Daga Kano ne.
To na'am, bismillah.
Wannan karatu da ake mun ji daɗi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Kuma mutanen an fuce, an wuce tunaninsu. Wannan a matsayi ma da Allah ya baka su soya Annabi sallallahu alaihi wasallam, almajirin Shehu Tijjani, almajirin Shehu Ibrahim, ka almajirin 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 ka ya wuce tunanin waɗannan mutane. Saboda Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin, mun gode sosai sai bi, mun gode ƙwarai, barakallahu fikum. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah naji ana ƙoƙarin kiran sallah, mu ɗauki kira ɗaya ko biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Hello? To wannan ya kira ya kasa magana, ko wane ne? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Hassan, ina kira daga Abuja.
Na'am, Mala Hassan daga Abuja, bismillah, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Yawa. Gaskiya wannan karatu da ake yi tuntuni na ta na tsuma ina jira a buɗe layi.
Na'am.
Akwai wasu maganganu ko kuma kalamai guda biyu haka nan da aka yi amfani da su wanda gaskiya su suna ta wannan ɗina gaskiya.
Me ne na ɗaya kalama?
Na ɗaya shine a cikin ka baya kafin ka fara playing maganganun Albani.
Na'am.
Ka kai shi wa Islam Ibn Taymiyyah wuta.
Na buɗe mai wuta?
Ka kai shi wuta. Ka ce ba dan ka ce in dai haka ne wannan maganganun nashi to tabbas yana wuta.
Ai na faɗa haka ko?
Kaga kuwa eh
Na daidai na faɗi dai na ce ba tabbas cewan yana aljanna ko?
Yawa, to sai dai wuta.
Eh, a ban ce sai dai wuta ba ko? Ko na faɗa?
Eh, to da gaskiya ka faɗa.
To na'am, to mu je na ga to wannan tambayan shine me taliki akai?
To kaga gaskiya a ni duk wasu abu da ka karanta ai abu ne wanda littafi ka ajiye a gaban ka ko ba ka ba ne ba.
Gaskiya ne.
To ko tunda ko ka ajiye littafi a gaban ka kawo hoto, babu wani abu da mutum zai ce in dai ba dai son zuciya ni gaskiya haka yanzu haka dai gaskiya zuciya na ya ɗaci fi sabilillah saboda da duk wasu abubuwa da ka karanta.
Na'am.
Kawai dai abin da kawai zan na tsakulo ciki wanda na ga cewa bai dace ba, wanda kai amfani da shi wannan personal word ɗinka ne, wannan shine kace ba aljanna yake ba yana wuta.
To ban kiyaye na faɗa haka ba, amma in na faɗa na janye insha Allah.
Yawa, to gaskiya.
Amma dai kuma ban ce yana aljanna ba.
Eh, baka ce yana aljanna ba gaskiya, amma dai kai shi wuta da kai.
Eh, a in na kai shi wuta ba mai kai mutum wuta sai Allah, amma cewa ni ma haka kuma ban ce yana aljanna ba, ban in na faɗi cewa na kai shi wuta yana wuta to shikenan na janye, amma kuma ba zan ce yana aljanna ba, na fahimta.
To shikenan, masha Allah, haka din yayi kyau. Sai kuma na biyu shine yanayin yadda kake jifan Malam Musa da ikirarin mushen kura da kuma ikirarin jahilci.
Gaskiya aka rauka wannan ba ni na jefe shi ba, shi ya jifi kansa.
Eh, tabbas haka ne, ko da ya jefa kansa, amma shi da kansa ya fito ya nuna cewa haka din baya so.
Oh, yaushe ya ce baya son a ce mai mushen kura? Ka taba ji?
Eh, tabbas kuwa, idan akwai wasu wani karatu da ya biya kwanakin baya a shafin sarki tsakanin shi da Sheikh Munir, aka yi wannan zancen mushen kura. Sheikh Munir ya kira shi mushen kura, ko ba ka ba ne ba. Sannan kuma bayan nan
Oh, a lokacin ya faɗa ya ce baya son a ce mai mushen kura.
Eh, yana cewa baya so, kuma gaskiya ba ne ba. Kuma tun da yana cewa baya so, kaga tabbas kenan abin bai dace ana kiran shi da shi ba. Ina ga gaskiya
Zan nemi karatun in ji insha Allah. Zan ce a tura min karatun da ya ce baya son abin nan din mushen kura. Ai mu da yake kasan lakabinsa ne, mun ga wai shi ya sa wa kansa sai muka sa mai, ba wai dan wani abin nan ba, amma dai zan
Eh, to haka ne, koda kuwa lakabinsa ne, yadda kuke kiran shi da mushen kura gaskiya ya nuna cewa kamar zagin shi kuke yi.
Amma kuma karan kalla ka ji shi zagin da yake yi shi ma?
A gaskiya, eh to zagi gaskiya kan na ji zagi guda kwanakin baya a karatun shi na Sarki Zaki. Ka san babu abu mafi kyau shine ko a dinga yi juna adalci.
Haka ne.
Ba ne ba.
Wani zagi da ya zagi wani zagi wani lokaci aka karatun shi da Malam Junaidu na Sheikh Ibrahim.
No.
To wannan gaskiya na ji wannan, kuma wannan kaga ai bai daɗi ba, kuma gaskiya ba ne ba.
Gaskiya ne.
So abin shi kaga gaskiya ko tun da nake bibiyar karatun nan, ni ban yi zagi a page ba, ban yi zagi a comment section ba, duk da dai yanayin dai karatun da kai ta yi, tun da kaga littafi kai ke gaban ka, ko ba ka ba ne ba. So kuma duk wani dai a ce misali duk wani hujja ina cikin littafi da ke karantawa, ko ba haka ba ne ba.
Haka ne.
Amma gaskiya maganganun sun yi tsauri da yawa kuma sun yi zafi, din gaskiya zuciya na ya ta tafasa saboda yanayin karatun da kai ta yi. Allahu alamu, Allah kaɗai ya sanya man. To tun da ka yi littafi ne a gaban ka, kaga babu wani inkari da mutum zai yi. Sai dai kawai abin da rage shine shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
To amma yanzu aka kalla, me kake ganin? To misali yanzu, misali gashi a rubuce sun fito sun kafurta mu da mu da malamanmu irin su Busiri saboda muna tawassuli da Annabi, su kuma gashi a littafi su kuma suna tawassuli da Ibnu Taymiyya. Me kake ganin haka?
Eh to abin da nake ƙoƙarin faɗi shine ko
Na'am.
Kaga duk wannan abin da ka kawo karanta abu ne wanda mutum ba zai inkarin shi ba, saboda kaga littafi ka kawo karanta.
Gaskiya ne.
Kuma kaga littafin namu ne, ko ba gaskiya ba ne ba?
Yawwa, gaskiya ne.
To yana da kyau sa kake ce maka abin yana mun ciwo sosai a cikin zuciya, saboda kaga abu ne wanda ka jefi mutum shi ma zai jefe ka.
Gaskiya ne.
Kaga babu daɗi a ciki, saboda in ka jefi mutum dole ya jefe ka, saboda kowa yana da kashi a gidan ko ba ka ke cewa ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa, to ka gani, amma to ka gaskiya maganar kalmar ka jahilta mutum, ki mishi jahili jahili jahili, sannan kuma kana ta kai shi maganar kiran shi mushen kura mushen kura, abu ne wanda na tabbata baya so.
To tunda baya so, insha Allah za mu yi dan Allah. Kuma yanzu haka ran kalla, na gode gaskiya, na ji daɗin shawarwarinka. Daga ƙarshe abin da zan ce, ina roƙon da Allah irin wannan shawarwari da kuke bamu, su ma a buga a basu irin waɗannan shawarwari, dan Allah, dan Allah.
To gaskiya in dai magana shawarwari ne, ai tunda kaga yanzu na ai live ne ake yi, kuma kaga duniya.
A ko ba live ba ma za ka iya basu. Ai ni na ji daɗi da ka bani, na ji daɗi insha Allah.
Kowa ma yana ji. Wani dai fata na guda ɗaya shine tunda littafi ne ka rasa gaba ka karanta, to fata na shine kamar yadda shi ka ɗauko littafin malaman ku yake karantawa, to ya ɗauko mana wannan muwa saboda ya samu haka sai mu
Yawwa, ya warware wannan ba.
Eh, wato sai kaga sun wata kwanci hankali, dinda kaga yanzu na gaskiya ta zuciya na yake ta tafasa shine kaga abu ne wanda baka iya cewa a'a ba a'a ba, saboda ka gani a littafi yake karantawa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne ba?
Gaskiya, gaskiya. Alhamdulillah.
To fatan mu shine mu muna roƙo.
Lallai wannan abin da aka ranka lau kai, Allah ya saka da alheri. Abu biyu ni kuma nake roƙonka daga ƙarshe. Na farko, ina roƙonka da lallai lallai a nemi wayansu, ko da in secret ne, a gaya musu cewan taɓa shugabannin wasu ko taɓa wasu ba daidai ba ne, domin kar a taɓa su, su ma a taɓa shugabanninsu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yanda kai magana cewa wannan littafi da aka karanta, da Allah su ciro shi su yi muku bayani, musamman nukat ɗin da yake ciki. Wannan lallai lallai kuna da haƙƙin haka a mazaunin waɗanda kuke bin su. Yawwa, to in Allah yadda, tun da kaga mun fassara komai daidai, mun karanta daidai, to muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu. Nagode, ga masu kira suna da yawa, kaɗan mana afuwa mu ɗauki wasu ko biyu ko uku.
To shi ke ba matsala, amma dai abu ɗaya da sarki shi ne a cikin al'umma da kan ma cewa a gaya musu cewa su daina tasa malaman ku a gaba.
A'a, ba su daina tusa malaman mu a gaba ba fa, ba su daina ba. Ai wannan mu ba ma kallon sun sa, kawai in sun fito da abu ma sun yi dariya mu muke yi kawai, mu dai muna abin nan ne. In za su yi, ka ɗauko Shehu Ibrahim Balawa ya ce sharaɗi sai ka bi shi, ni ma ya ce sharaɗi sai na bi malamin ka, amma za ka iya isar da saƙonka ta hanyar da ya dace, kuma ya zamana kana da ilimin abin da za ka isar, saboda Alƙur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yadda ka yi magana akan abin da baka da ilimi, ko ba gaskiya ba? To sai ya zamana mutum ya yi magana akan abin da yake da iliminsa, ya san wannan abin, ya yi bayani akai. Wannan labas labas abinsa ya faɗa, kuma da irin usulubin da ya faɗa da shi za a zo a mayar mai. Na kilu bi mikyalin ladhi kila lana. Ai ba su kadai ba ne yan salafiya a Najeriya, yan wahabiya akwai su da yawa waɗanda su ma da irin ma'aunin da suke aiki, da irin abin da suke aiki, da irin maganganun da suke yi, da irin maganganun da suka faɗa da shi ake musu. Da haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, jazakallahu khairan. Masha Allah. Wannan alhamdulillah, kun ga dai yanzu Ga shi wannan dan uwa Basalafi da ya bugo ya nemi su Shak Musa su fito su yi mai bayani insha Allah akan waɗannan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sayyidi Fatihu, barka dai.
Barka dai, alhamdulillah, ya himma, da muke tare?
Alhamdulillah. Kana magana da Abba Imam Sokoto.
Na'am, to ahlan bikum ala Abba Imam Sokoto.
Da yake gaskiya program ina bibiyar shafukan kuma abu na kyau gaskiya.
To masha Allah, masha Allah.
Muna godiya da irin ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, albarka annabi. Amin.
Mu ne muku fatan alheri. Na gode.
Mun gode Akaram kalla, mun gode, masha Allah. Da Allah lallai lallai malamai a izala, wanda duk da na san in ana maganan malamai, malamai nake magana, shi wannan yaro Musa ba zai iya ba, a nemo malamai su yi bayanin wannan abubuwan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sai an dan daga murya.
Sai dai an lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da muke tare?
Muhammad Yakub.
Na Malam Muhammad Yaqub, ahlan bikum.
Barka da ƙoƙari, barka da yi.
Masha Allah, muryar kan bata fita sosai.
Nace mun saurari program.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ya saka da alkhairi, mun ji abubuwa yadda suka gudana, amma kuma ni na rasa me yasa wannan littafi dukkan wasu jigajigai waɗanda sun isa su faɗa a wancan ɓangaren kamar suna tsoron littafin ko suna nuna kamar ba su san da zaman shi ba ne. Har yau ni na kasa jin wanda zai
A'a, sun san da zaman littafin, akaran kalla, sun san da zaman littafin. Suna
taɓa ji da ko da baiti ɗaya a ce a'a ga inda yake, ko a ƙaryata ko a tabbata, har yau ban taɓa ji.
Wallahi wallahi sun san a'a, a sukutu ridan, sun yadda da duk abin da yake ciki ne sai sa suka yi shiru.
Masha Allah, Allah ya kara lafiya.
Amin, muna godiya sai muna godiya, barakallahu fikum. Ai wannan littafi na al'uqudu din, wahabiya ƙaunarsa suke sama da alƙur'ani, sun yadda da duk abin da yake ciki. Saboda ina kuka taɓa ganin wani wahabi ya yi wa annabi yabo kamar haka? Amma gashi suna ta buga, suna ta sayarwa saboda ƙaunansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To abin da muke magana kai, lallai babu shakka sun yadda da wannan littafi, ƙaunansa suke yi kaman ko kamar rai wallahi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana magana da Adamu Abubakar daga Maiduguri.
Na'am, Adamu Abubakar daga Maiduguri, akwai tambaya?
Eh, akwai tambayoyi kaman guda uku haka.
To, na ɗaya.
Ok, tambaya ta na farko, shin malam me yasa ne Malam Bashir yana zuwa ya zama a kansa ya cire kusakuransa na larabci da kake na diga, me yasa ba ka taɓa fitowa ka kanka masa ba sai Malam Musa?
Na'am, tambaya na biyu fa?
Yawa, tambaya ta ta biyu. Malam da Allah, rannan kayi karatu, kayi zama, ka irga mana qualification naka daga kan primary har zuwa kan digiri. Hello?
Ina jinka, ina jinka.
Da Allah ina so da Allah ka faɗa mana qualification na Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya rahamshe shi, kuma da na Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya masa rahama. Ina so ka faɗa mana qualification nasu.
To, tambaya na uku fa?
Yau a tambaya na uku, malam ka ce baka zagin Malam Musa. Shin idan mutum ya ce maka kai dolo ne, yana nufin bai zage ka ba?
Eh, ba zagi bane. Na'am, zan ansa maka amma.
Na'am?
Zan ansa, shikenan, sai na shikenan.
A akwai tambaya, sai tambaya ta ta huɗu. Shin
Ka ce tambaya uku.
Ka ce wallahi wallahi ka rantse da Allah ka fi Albani ilimin, ai ka fi Albani sanin addini. Shin a ba ban ƙara ta malam.
Ina jin ka, ai me nayi maka?
Yawo, da Allah malam muna so ka kawo mana dalili a ilimance wanda ka fi Albani ilimi.
To, ba damuwa. To, na gode. Masha Allah. To dala yan uwa masu kira, kuɗin yaƙuri in ba wannan ansa a taƙaice. Ya ce akwai wai Malam Kabir wai yana min raddi, yana fitowa da gyare-gyare na, ban san shi ba. To shi Malam Kabir din a Bauchi yake, a nan Maiduguri, amma na fi kyautata zaton a Maiduguri yake tun da kaga yayi haka.
Tun daga ya ce shi dan Maiduguri ne, ma'ana dai a Maiduguri yake. To wallahi ni ban taɓa sanin wani Malam Kabir ko Malam Bashir a Maiduguri wai da yake min gyaran larabci ba da sauransu, yana fito da kusakurai na, yana kaza da sauransu. Lallai ban san shi ba. Kaga da yake shi yana da buƙatan kila ya san ni, to kaga ya san ni, to muna mai fatan alheri. Shi mai mana gyara gyaran larabcin, Allah ya sa ya gyara daidai. Kuma duk ran da muka ji in gyara ta tabbatan, Allah yadda za mu ɗauka. In gyara ta tabbata, in ya tabbata gyara ne, dan anan take, anan ake kokuwan. Ba wai ka zo ka ce ka yi wa mutum gyara ba, a ya tabbata gyaran ne shine matsalar. Kamar yadda shi wannan Malam Mushan Kura abin da ake ta yi da shi, zaka ji ya ce zai fito da maganganun Shehu Ibrahim, gashi ga kuskure. To matsalar ta tabbata kuskuren, kaga kamar yadda muka daddanna maganganun Shehu da ya faɗa, anan take. To shi dan uwa da ka faɗa ka ce yana min gyara, Allah ya saka mai da alheri, amma wallahi ban san shi ba, ban taɓa jin sa ba, ban san me yake yi ba a Maidugurin, ban san a wani yanki yake ba. Wannan kenan. Sannan yawa in ina naga ya ga ina irga qualifications ɗina, ni meye qualification na Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani? Qualification ɗin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim irin qualification ɗin da ake gaya wa malaman musulunci, Sheikhul Islami. Ka gani yanzu duk matsayina na san ban kai wannan matsayin ba. Wasu adatul anami na san ban kai wannan matsayin ba. Da haka qualification ɗinsu yana gaba da qualification ɗina, kuma na riga na san shi Mushen Kuranka a bayi da wannan, bayi da kuma irin nawa ɗin insha Allah. Sannan wai in nace kai dolo ne ba zagi ba ne? Cewan mutum dolo ne ba zagi ba ne. Cewan mutum dolo ne ba zagi ba ne, wallahi ba zagi ba ne. Sifanta mutum ne da sifarsa. Idan mutum yana ɗauke da wata sifa, yanzu misali kaman ka ganni ne sai ka ce Abul Fati baki ne. To na san ni baki ne, in ka ce min ni baki ne sai raina ya ɓaci in ce ka zage ni? A'a, ka sifanta ni da sifana ne. An fahimta ko? Duk da dai in ka lura da haske na yafi na Mushen Kura, na ɗan fi Mushen Kura haske haka a fiska ta, saboda akwai la ilaha illallah, akwai haske haka a cikinta, zaka gani. To in ka zo ka ce yanzu misali ka ce wa Mushen Kura baki, kaga ai baka zage shi ba, ya sayyadi, baka zage shi, baka zage shi ba. An fahimta ko? Ga wani ma dan uwa na ga ya rubuta ya ce wa Musa Mushen Kuran, kuma na ga hotonsa da hoton dan Izala, amma dai na ga ya rubuta dolo Mushen Kura, yana nufin Mushen Kura. To kaga alhamdulillah, Allah ya saka mai da alheri, ashe ba ni kadai bane. Sannan ya ce na ce na fi Albani ilimi. Me dalili? Dalili na shine kawai na karanta maganganunsa, na ji dabbanci da jahilci a ciki. Shine kawai dalili na na gane cewa na fi shi ilimi. Maganansa kuma ga yanzu an ce maka ka nemo karatun Albani, kanka zai yi kura. Ba wani karatun da aka iya nema na Albani banda surutai da ƙarairayi. In ka ce min Albani ƙwararre ne wajen ƙarya, Albanin Zaria nake nufi, kai hannu wancan din ma Albani ka ce ƙwararre ne wajen ƙarya, wannan kan na san Albanin Zaria tataccen maƙaryaci ne, ya fi ni ƙwarewa wannan ɓangaren. Amma ilimin addini dai kan Albani fanko ne, zero ne, banda ƙarairayi da shirga ƙarya bai san komai ba. Wannan shine magana insha Allah. Amsa tambayoyi a gurguje. Allah ya taimake mu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, da wa muke tare?
Ana magana da Muhammad ne daga Borno.
Na'am, Malam Muhammad daga Borno, bismillah, akwai tambaya?
A ba tambaya bane, yanzu wani dan uwa ya kira ka ya ma magana akan Malam Bashir, kace baka san sa ba. Malam Bashir.
To ba damuwa, yanzu abinda muke yi filin tambaya ne, lokacin da ka nemo tambaya sai ka zo. Mun gode. Masha Allah. Muna buga filin tambaya ne insha Allah. Wai ya ce to yanzu mutumin da yake Maiduguri ina Bauchi lallai ne sai na san shi ya sai mutum yana Maiduguri ina Bauchi, saboda Allah, saboda wallahi tallahi, wallahi tallahi ban san wani. Wai gashi ya gyara min da ina cewa Malam Kabir, ashe Malam Bashir ne daga Maiduguri. Wallahi ban san shi ba. Yana Maiduguri ina abin nan da Allah ya haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, da wa muke tare?
Sheikh, barka da warhaka. Sunana Homeboy, ina magana daga Belgium.
To daga Belgium, bismillah, na'am, akwai tambaya?
To akwai dai wani dan ƙara bayani insha Allah.
Na'am, to.
Ba sani ba, ba ka kan WhatsApp da wangan number ko ina call direct?
WhatsApp? Eh, ba wannan number bane nake WhatsApp da ita ya sai.
Ah, okay. Okay, abin da ce akwai cin faɗi cikin al'amarin.
Na'am, sai ka dan daga murya malam abin nan daga Belgium.
Ah, na ce ba kana ji na yanzu?
Yawa, ana ji yanzu.
To, na ce bayan gaisuwa da fatan alheri, malam.
Eh.
Nasiha kaɗan da ke akwai ni kaman wallahi ku dukanku ɓangare guda biyun nan duka.
Na'am.
Wallahi a ji tsoron Allah.
Haka ne. Allah ya ba mu daman jin tsoronsa.
Ka san aka ce kaman a ji tsoron Allah ba zagi ba ne. Domin an ce manzo Allah ya yi wanda bai ittaqillah.
Na fahimta, a ban ce ka zage ni ba, ai nace na gode aka ran kallon.
Na muku addu'a ne. To, abin da ke akwai bisa kan al'amuran da kuke faɗin na. Inda ku da kanku kun fito ku ta zagin kanku da kanku ko kuna tujara kanku da kanku, babu damuwa. Amma kan da kuke manyan-manyan malamai waɗanda su fito su zo su kawo Shehu Ibrahim Nyass da Shehu Tijjani su dibiya kan faranti, ku kuma ku fito ku zo ku kawo Ibn Taymiyyah da wadawa ku zo ku dibiya bisa kan faranti. Don Allah ku dukan malamai ne, both Ahli Sunna wal Jama'a da Tijjaniya, ku duka wallahi ku ji tsoron Allah, ku fito ku yi ma kanku da kanku, ku bar malaman nan su sun yi nasu, su sun tafi. Amma ku ya kama da ku ji da naku, ku ji da naku, domin ku dukan ga gashi in kai kuma in ka zo in ka kunna karanka zai ba da jimawa ba, kana contain mutane kamar about 400 people. Haka kuma Malam Asadu Suna kuma ya zo kunna kamera ba da jimawa ba, yana contain mutane about 300, 400 people. Bi ma'ana ku duka kuna da followers. Ku yi hankuri ku bari followers nan ku kai su anya madaidaiciya, ba zage-zage ba. Wallahi yanzu ba karatu kuke yi ba.
Yanzu aka ran kalla tambaya, Allah ya saka ma, barkaji.
Ba karatu kuke yi ba.
Barkaji aka ran kalla daga Belgium.
Ba karatu kuke yi ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Na gode, wannan nasiha ka mai kyau ce kuma abin a karɓa ne.
Na'am, malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode. Ka fahimta, musulunci da ya zo ya zo da ɓangarori da dama. Ɓangarorin musulunci da ya zo da shi, ya zo da koyarwa da abin da ya shafi sallah, zakka, hajji, azumi da sauransu. Sannan musulunci kuma ya zo da batun raddi wa waɗanda aƙidunsu aƙidun banza ne, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha, duka irin wannan hol masibin maryam ko salisu salasa ko da sauransu, waɗanda suka ce Allah uku ne sun kafirta, ko wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Musulunci yana raddi. Sannan musulunci bil akhas ya zo ma da har yaƙi, a ɗauki makami a kare kai ga waɗanda suka kawo musulunci yaƙi. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kamar yadda ake faɗa, tare da cewa musulunci yaƙin sa kare kai ne, li'annan nabiyal Hashimi dara magaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Wannan babu shakka. To wancan abin da ya faru a wancan lokacin shi yake faruwa yanzu. Idan an zo yanzu aka ramkumullahu, mu yanzu abin da ya kamata harrara mawkifin da za mu yi, kuma ni in fahimci kana niyan mana adalci mu yan ɗariƙa, ka gaya mun wani ɗan ɗariƙa da ya fito haka kawai ya ɗauko littattafai na Ibn Taymiyya da littattafan Wahabiyawa kurum ya sa a gaba yana karantawa yana zagin su. Abinda mu muke yi sunansa difa'i, kare kai mu muke yi. Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, an zalunce mu, an kafirta shehunanmu, an ce suna wuta, an kafirta iyayenmu, mu kanmu an kafirta mu. To duk da haka kuma abin da ya kamata mu yi shikenan sai mu ja gefe, mu riƙe hannu, mu sa ido akan waɗanda suke kafirta mu. In mun yi haka ba mu taimaki kanmu ba. Amma abin da kake kafirta mu, mu raddin da muke musu da kake gani, ɗaukowa muke yi mu ce musu gashi a cikin gidanku, kuma in kun ce mu kafirai ne, gashi a cikin gidanku ku kafirta kanku. Kuma dama an faɗa an ce albadiyu azlamu, wanda ya fara yi shi yayi zalunci. Yanzu in na zo kawai na ɗaga hannu na sharara maka mari, kai ma sai ka ɗaga hannu ka mare ni, to sunan mari na zalunci, sunan marin ka kai kuma da karama adalci, ba zalunci kai ba. To sun kafirta mu, sun kafirta iyayenmu, muna da kuma maganar da za mu faɗa. Saboda Allah sai mu yi shiru.
To za ka malam, na ji maganganun ka, Allah saka maka da alheri. Ban ce kaman ku yi shiru ba. Yanzu tambaya zuwa a gare ka, ba ɓangare guda ta faɗi ba. Tambaya zuwa a gare ku. To za ka abubuwan da kuke ga karatu kuke ba da al'umma na ku, ku dukan ku kuna ba da karatu. Wanga karatu kenan.
To akwai karatun da nake ba al'umma. Ka san wani karatu ne yanzu ma wanda na gama in gaya maka?
Ah, no.
A'a, bari in gaya maka, ai tambaya kai.
Kana ba da karatu, amma yanzu aka yi ta bari maganganun da
A maganganun da na yi na san ka Na a ya na yadda na fahimci me kake faɗa.
Na san kai malami ne. Na san kai malami ne, kana ba da
In shiru ka ji in gaya maka karatun da yake cikin wannan maganganun da na yi. Bari in gaya maka karatun.
About 400 and
Eh, na ji, ka tsaya ka ji ga maganganun da na yi, ga karatun da yake cikin wannan maganganun. Karatun da yake cikin wannan maganganun shine ka gane cewa masu raba ka da manzan Allah suna cewa kar ka yi tawassuli da shi, cewan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kamun kafa da shi, mayaudara ne su, suna tawassuli da shehin su Ibn Taymiyyah. Dan haka kai da kake tawassuli da annabi, kar ka saki annabi, riƙe annabi. Wannan karatu ne ko ba karatu ba?
Wannan dai karatu na, amma maganganun da ka faɗi game da bisa kan wannan magana da ka faɗi da karatu ne, amma maganganun da ka faɗi bisa kan Ibn Taymiyyah da Sheikh Albani da wani abu wani
A'a, ni fa ban faɗi komai akan Ibn Taymiyyah ba, akar makalla.
Amma
Ga littafi, akar makalla, gashi na ɗaga maka ka gani in kana bi na, ga littafi.
Kan Sheikh Ibrahim Niasse da Sheikh Tijani nan bai yi ba.
To.
Maganganun da su ma suke faɗi nan bai yi ba. Ka gani yanzu haka su sun yi nasu wahala da karatu da komi from Ibn Taymiyyah da Sheikh Ibrahim Niasse da Sheikh Tijani, su sun yi nasu gwargwado.
To
Su sun kama hanya, sun yi nasu ijtihadi. To yanzu abin da kuke ga haka su kai.
A'a, yanzu to haka nan kalla, dan Allah bari ka ji, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wallahi nasihar ka akwai ababen ɗauka da yawa a ciki, akwai ababen ɗauka da yawa a ciki, akwai ababai masu kyau da yawa a ciki. Dama ba cewa muke ba ma kuskure ba, akwai ababen ɗauka a maganganunka sosai, tare da cewa kuma akwai kusakurai. Amma abubuwan da na ɗauka ɗin, in Allah yadda zan yi ƙoƙari in ɗabbaka, kuma zan yi aiki da su, kuma ina roƙon Allah, Allah ya nuna mana daidai ɗin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ina burin ina
Na gode ƙwarai, Allah saka kace lambar kan gaba baka WhatsApp kai ko?
Bana WhatsApp, bana WhatsApp da shi wallahi. Eh, insha Allah, kuma muna burin Allah yadda wannan nasihar da kai mana, su ma can a yi musu nasihan, a ce su daina tsokana dan Allah.
Insha Allah. Nake ba bai gida lambar kan kana WhatsApp kai?
Wallahi bana WhatsApp da shi. Akwai in kana da yan uwa a tambaya, akwai namba da nake WhatsApp da shi, ko za su baka, ko daga baya ka kira ni mu yi magana insha Allah, sai in baka wancan.
Ah, okay. Saboda cewa wallahi ayi hankuri, ayi hankuri.
Ba komai, mun gode. Mun gode.
Na awa too much, abin yana too much. Mun
Ba komai, mun gode, Allah saka da alheri, mun gode. To wannan dan uwa ya bugo yayi nasiha, kuma duk wanda ya zo da nasiha muna burin insha Allah tabaraka wa ta'ala zai samu shi wannan mushi ya gaya masa in Allah ya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan sai ka ƙara bugowa, ba a jin ka aka kalla. To wannan nasihu da aka yi, muna burin Allah ya sa mu karɓa, kuma ya zama na mun fahimci yadda aka sa gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Allah ya taimaki ce.
Almajiri, barka dai.
Allah ƙara himma ya ƙara haske.
Saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Wallahi sunana Alhaji Malam Jibiyar daga Kano.
To masha Allah, ahlan bikum.
Wallahi karatu na ta kyau, kuma muna jin daɗi sosai. A dai ka a damu da wannan zage-zagen da suke yi.
A'a.
Sun rasa abin faɗa ne.
Kare in bai haushi ba ai ba zai zama kare ba.
Wallahi sun rasa abin faɗa ne. Karatu yana kyau sosai, muna jin daɗin karatu shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma ana fito da abubuwa sosai, a fito su ringa ji, saboda wallahi wasu ba su san izala haka take ba, sai yanzu da kuke karatun suke gane ashe izala guba ce ma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, muna godiya, Allah saka da alheri.
Mun gode, mun gode.
Allah ƙara haske, Allah ƙara haske.
Amin, mun gode insha Allah tabaraka wa ta'ala, mun gode. Masha Allah, na ga wani dan uwa yana ta damuwa da masu zage-zage a da comment a Facebook. Duk wanda ya maka zagi kamar salatul fati, kare ne, Allah ya shirye shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan barka da wani, ya gajiya, ya hidindimu?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke tare?
Na'am, sunana Muhammad Jamil daga Abuja.
Na'am, Malam Muhammad Sanusi daga Abuja. Akwai tambaya karam kallah?
Okay. Ni na kira in yi tsokaci ne game da kamar kwanakin baya, kamar kwana 10 haka, akwai program inda kai akan Malam Albani Zaria da sauransu. So lokacin na kira mun yi magana da kai. So bayan mun gama magana din dai, gaskiya da na saurara karatun sai na kamar akwai kusakuran da na yi wajen magana da kai.
Allah sarki.
So nake son
Na dai in baka haƙuri saboda kamar na dan, ya zan ce, kamar na dan wuce gona da iri wajen neman ƙure ka.
Ba komai, ba komai.
Na maganin cewa ina ka yi karatu, ina malamanka, wani littattafai kake karantarwa da sauransu.
Haka ne.
So wannan yana ga kamar na takura.
Ba komai, a baka takura ba, tambaya ce ai, kuma wasu sun karu a lokacin.
Ya irin su alhamdulillah ba yi cin mutunci ba, sannan kuma ban faɗa wata kalma ta Wannan ba, amma dai kawai dai wannan na neman ƙuri'in, bayan na saurara sai na ga cewa gaskiya wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ibin zo na so in kira ka private, sai na ga tunda dai public muka yi magana, ina ga ba laifi ba ne don in saki kira public in baka haƙuri. Sannan kuma sauran wasu maganganu kuma da aka yi wannan kuma sai a ce Allah ya sauwaka, Allah ya sa mu gane gaba ɗaya.
Amin, amin. Nagode ƙwarai, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Yawa, sai kuma na'am, sai kuma akwai abu na gaba, akwai ɗan shawarwari da nake son in ba da. Na ɗaya, ina so dukan ku malamanmu da kuke karatu na ɓangaren izala ne, ɓangaren ɗariƙa ne da sauransu. Da Allah ina son mu ji tsoron Allah, mu dinga adalci akan personalities na mutane.
Haka.
Saboda mu dai musulmai ne, tarbiyyar mu da aka ba mu a musulunci shine mutum ko kana da matsala da shi, to ka faɗi gaskiya a kan shi, sannan ka yi mishi kyakkyawan fata. So wani lokaci yanke maganan mutum da bata wata fassara ta daban, wanda mutum tsakanin shi da Allah ya san magana kaza ba haka wani yake nufi ba, amma kawai saboda son rai ko bambancin aƙida ko abin da ya kama da haka, sai ka ga mun murɗe abin cewa ai dole sai dai na nuna ga kuskuren wani. Kuma yanzu akwai, ina sauraron ka, akwai maganan da kai na ji daɗin ka sosai, saboda wannan ya nuna adalci da kake cewa ai Malam Albani ma ya faɗi kaza da kaza da kaza, kalmomi ne wanda yake kuskure ne a harshen Larabci ko a nahawu, amma kake cewa ka yi imani da cewa ya sani, kawai kuskure ne na ɗan adam, tuntuɓen harshe da ko abin da ya kamata. Kaga wannan shine adalci.
Gaskiya ne.
Yanzu misali zaka iya samu maybe 90% wayanda suka saurari wannan karatun ko ba lalle ma sun san waye Albani ba, kawai sai dai sunan, ba lalle ma sun san maganganun da ya ba, me ne ma ma'anar su, yayi kuskure ko bai kuskure ba. Amma kaga da kai shiru kawai ka ce ai yayi kuskure, yayi kuskure, yayi kuskure, wasu saboda mabiyanka ne kawai za su ce eh wannan ai malam ya kai ƙarshen su, a ce ma Albanin nasu ma ya larabci ba, kaza kaza kaza. Amma kaga sai kai adalci kake cewa kai ka san ya sani Albani malami ne, wasu maganganu kuma na tuntuɓar harshe wannan magana ne na daban ko aƙida da sauransu. Na ji daɗin wannan sosai.
To madalla.
Sai abu na gaba, shin malam, me yasa like ku yanzu da kuka ɗauku kamar salon raddi ma wasu abubuwa da ake zargin malaman sufaye da yi, kuna neman shawarar manyan malamai kafin ku zauna ku yi irin wannan karatun? Idan na ce manyan malamai, ba kawai manyan malamai da ake za a ce an san su a manyan malamai, but irin manyan malamai da aka san, irin wanda mutum ko dai kaki Allah za ka yi ta malami ne regardless of aqida. Kamar misali a ce irin su Sheikh Sharif Sani, ka san mutum dai kam in dai ba wani ra'ayi yake da shi na daban ba, ko kana da bambanci aqida, shi ka san malami ne. Kuna neman shawaran su kafin ku zauna ku yi irin wannan karatu?
Eh.
Na irin su ba ku shawara na cewa ku yi magana akan abu kaza, abu kaza bai da muhimmanci, kamar ma ɓata lokaci ne akan mutum rashi akan abu kaza da sauransu. Su tambaya na farko kenan, kuna neman shawarar manyan malamai kamar dattawa wanda suka tsara ku a karatu da kuma mutunci da shekaru, kuna neman shawarar kafin ku karatu? Sannan kuma abu na gaba shine, da Allah ina ga ya kamata malamanmu ku dukanku ku ji tsoron Allah, ku dinga kyautata niyya da kuma kyautata harshe. Akwai abin da duk yadda ka so ka murɗa shi ba za ta murɗu ba, saboda mutane da suke saurare ko suna da hankali. Yanzu misali da zan so in ce ai Malam Abul Fatihi, ai in kira kare da wata kalma wadda ko da ka siffanta da ita, duk yadda zan faɗa cewa yawwa madalla. Kamar yanzu misali wasu malaman mu sai ka ji an ce ai Malam Shehu Ibrahim wannan buzun, ai kalmar buzu kaga ai ba cin mutunci ba ne, haka ne? Amma kaga idan na ce ai wannan buzun dan Senegal yayi kaza yayi kaza, kai tsakaninka da Allah ka san cewa wannan magana da na faɗa, na faɗa ne a babin cin mutunci.
Ba haka ba? Dan haka ko ka ce a ai ni da na ce mai ne, ko na ce a ai da na ce buzu, ai kawai na faɗa, ai ba buzu bane, wane ne wane ne. Amma ni tsakanin da Allah, because in kai har na iya ƙoƙari kawai dan in kore ka a magana ko wani abu, ni deep inside me na san Allah ya san abin da nake nufi da wannan kalmar buzun. Na faɗi ta ne dan in ci mutuncin shi ko dan in nuna kamar wani baubawa ne da muke cewa da Hausa ko wani abin da ya kama da haka. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba shine bincike. Da Allah malamai, idan an faɗa magana akan wani bin malamin izala ne ko wahabiya ko whatever, ko kuma malaman mu na sufaye ko abin da ya kama da haka, a dinga bincike a tabbatar da wane ya ce kaza. Yanzu misali, sau da yawa wallahi na yi imani da wani da zai ɗauka littafin Shehu Ibrahim ya karanta on his own ba tare da ya san Shehu Ibrahim ya rubuta ba, watakila ba lallai ya fahimci wasu abubuwa da ake faɗa a kan shi ba. Haka da wani zai ɗauka littafin maybe Malam Sheikh Ibn Taymiyyah ko Sheikh Albani ba tare da ya san wayan rubuta ba, kawai ya karanta gundarin ne Sheikh Ibn Taymiyyah ko Malam Abdul Wahab ko wane ne da sauransu, kawai ya karanta menene aka rubuta a ciki ba tare da ya san abin da, wallahi watakila ba lallai ya fahimci cewa maganar da za a ce an murɗa a ce Malam Abdul Wahab ya ce kaza, ai shi ma watakila ba lallai ya fahimci wannan abun ba. So wannan ma ina ga mutane, malaman mu ya kamata ku dinga muna adalci, ko a dinga wa ilimi adalci, a dinga faɗin abu yadda yake ba tare da an yi ƙoƙarin murɗa abun ba, cewa dole dole sai an ƙwari abun nan malami, ai tunda malamin sufaye ne, ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Yanzu jiya akwai wani bawan Allah da na ga ya yi karatu a shafin Sarki Zaki, sai yake cewa wallahi shi mafi yawancin abubuwan da yake ɗauka ma a Jawahir Ma'ani, abubuwan da Sheikh Ibrahim ya ce, kamar ma Sheikh Ibrahim ya ce shi babu bid'a a gidan shi, yace mafi yawancin abubuwan da yake ɗauka abubuwan da yake sunna ne kuma yana aiki da su. Sannan kuma in ba magana ta kawo ba, ba lalle ma ya ɗauko magana da ake ta takaddama a kansu ba Jawahir Ma'ani. Kaga wannan kamar adalci ne, saboda yana nuna cewa duk yadda ake nuna a Jawahir Ma'ani kamar guba ne kawai a ciki, at the same time akwai abubuwan ɗauka a ciki. So Allah ya gafarta mana.
Mun gode ƙwarai da mudakala ɗin ba Allah ya saka.
Allah su buɗe zuciyarsu, su fahimci, su buɗe zuciyarsu, su ba abin yayi daidai da ra'ayinka ba kai, ko duk malami na wane ya ce kaza, ni dan izala ne, in malami na ya ce kaza kawai daidai ne, ya in malami na ni sufi ne, in malami na ya ce kaza kawai daidai ne, sai kuma a fara cin mutunci. Yanzu me amfanin ka zo ka cin mutunci irin malami dattijo kamar Abubakar Gumi ko kuma malami dattijo kamar Shehu Dahiru Bauchi? Me amfanin wannan?
Mun gode ya karam kalla. Muna godiya mudakala ɗayi ba insha Allah, kuma an Allah da zan abin nan. Mun gode, bari mu ansa wata kira, zan kuma amsa tambayar da kai insha Allah wa iyyakum. To alhamdulillah yan uwa, wannan dan uwa da ya kira ya ba da shawarwari dogaye, abinda suke da amfani a ciki Allah ya ba mu daman aiki da su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje tambaya ɗaya ne kawai ni na fahimta daga cikin maganansa, ko yakan bugo ya ce da Allah mu ji tsoron Allah, Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa. Ikhlasi ba wanda zai yi da awan cewa yana da ikhlasi, saboda shay'un ne sa'abul manal, yana da wahalan samu. To amma in Allah ya baka to shikenan, kyautan Allah baya yankewa. Muna roƙon Allah ya ba mu. Abu na gaba shine da ya ce shin muna neman shawaran malamai na gaba da mu kafin mu zo mu yi wannan abu? Eh to wannan tambayan ban gane hikimar ta ba. Misali yanzu duk abin da zan yi, tunda komai an ce duk abin da zaka yi ka tambayi malamai da sauransu, yanzu misali wani zai tsinka min mari ne in ce sai na tambayi Sheikh Sharif Ibrahim Sale kafin in rama marin, ko sai na tambayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi kafin in rama marin, ko sai na tambayi wani malami kafin in rama marin da ya min in zan rama? Ba sharaɗi ba ne haka a karon kallawo. Amma ga guraren da nake tattambayan su, ka gani in ka zo ka ce min a ina na tambayi Sheikh Sharif Ibrahim Sale, zan ce ma ga littafin sa na tambaye shi ya ce kaza. In ka ce min a ina Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya ce kaza, zan ce ma ga littafin sa ya ce kaza. In ka ce kaza Sheikh Ibrahim, zan ce ga littafin sa ya ce kaza, ga littafin sa ya ce kaza, ga littattafai nan ko ta ina wanda su nake tambaya. Kamar yanzu dai yanda ka sani a ce maka ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ina zaka je ka ga Annabi? Ko ka tambayi Allah, ina zaka ga Allah? Ina zaka in zaka tambayi Allah, wallahi almasalla ala wala tadribu lillahi al-amsal, amma dai wallahi almasalla ala, ina zaka tambayi Allah? Sai ka tambayi littafin sa, ka tambayi Allah. In ka ce manzo Allah, tambayi hadisansa, ka tambayi hadisansa. In ka ce tambayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, in ce tambani koyarwansa da littattafansa. Shehu Ibrahim Sale, in tambayi koyarwansa da littattafansa. To na tambaye su kenan, ba wai zan je gaban su in je in ce bane. Kuma yanzu misali mutum ya zagi Shehu Ibrahim ko ya zagi Shehu Tijjani Ko ya kafirta wani kaza, har sai na tsaya ma ina jiran a yi min umarnin kare shi. Ai ko ka kaddara, Allah na tuba, ko ce min aka yi mutum ya taba Shehu Tijjani, ya taba Shehu Ibrahim, wani ya fito ya ce min ka rabu da shi, karka ce mai komai, zan ce ban yadda ba. Saboda duk wanda nake ganin girman san, ai Shehu Tijjani wanda ya ce min kan na bashi din, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suna saman sa a wajena. To kaga haka ake tafiyar da al'amura. Tambayar su shine na tambayi littattafan su. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna magana da Modu daga garin Maiduguri.
Modu?
Eh, daga garin Maiduguri.
Muhammadu kenan ko? Haka ake nufi ko?
Eh.
Da Barbanci.
Eh, haka. Eh.
Masha Allah.
Ina da tambaya, malam.
Allah ya sa na sani, Malam Madu.
Don Allah, wai me yasa ba kwa wa kanku adalci kuma ba kwa mutane adalci?
Me?
Jiya na saurare ka.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Jiya na saurari. Jiya na saurari karatun Dr. Asadus Sunnah. Shi littattafai yake karantawa, bai zage kowa ba.
Ni yanzu baka ji littafin da na karanta ba?
Kai amma ka sa zagi.
A'a, na sa me da na sa zagi, na ce me? Na ce me?
Ka ce Musa Kandilama, ba kai masa zagi ba.
A'a, na ce me?
Ka ce masa mushin kura. Shi ne ya
A'a, aka makalla, kamun adalci. Kaga kai yanzu in kai haka, tsaya ka ja karama kalla, ba kamun adalci ba, kaga ka zalunce ni. Zaluncin da kai mun shine, ya haƙuri ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina jin ka.
Zaluncin da kai mun shine Musa shi ya sa wa kansa suna mushen kura, ba ni na sa mai ba. Shi ya fara kiran kansa da sunan. Ya kira kansa da sunan a fejin Sarki Zaki. Sannan kuma ni na zo na faɗa, ka ce na zalunce shi, na zage shi. Kaga ai ka zalunce ni ni kuma.
Amma ka zage shi, shi bai zage ka ba.
A'a, ni a'a, ka ce na ce masa mushen kura kai.
Abu na biyu, maganan da ka faɗi na biyu, kace su ɗan izala suna kafirta iyayenku, shi yasa ramuwa kuke yi kace. Ko ba haka kace?
Gaskiya ne suna kafirta mu, amma mu ba mu kafirta su ba.
To, duk malaman izalan da nake jin wa'azin su, babu wanda ya ce wane dan tarika kafiri ne. Sai dai ya ce mai akida kaza kafiri ne.
Kana nufin kafirci, kana nufin kafirtawa da ta'ayini da shine nace kana nufin kafirtawa da ta'ayini.
Na?
Nace kana nufin kafirtawa da ta'ayini ba sa yi.
Ba sa kafirta.
Yanzu baka taba jin wa'azin Kabiru Gombe da ya kira Shehu Tijjani ya kafirta shi ba? Baka taba jin Gumi ya kira ya ce yan ɗariƙa da ka auri ɗan ɗariƙa gwanda ka auri Kirista ba? Baka taba ji ba?
Wannan bai faru ba. Wallahi wannan bai faru
To tsaya yanzu, saurara, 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 ya haƙuri, barin sa maka wani. Barin sa maka wani.
Jahilai ba ne, muna sauraron.
Eh, ya haƙuri, gashi zan danna maka ai, gashi kana sa hanzarin me kake yi?
A'a, sai ka saurare ni, nace ka saurare ni.
To za a yi ta sauraron ka ne, kai ba ka saurare ni ba?
Nace Sheikh Dahiru Bauchi ba shi ba ne ya ce akan a zage dan tarika ko gwara a zaɓe Kiris. Ni ina da lecture, ko ka tura mun number WhatsApp naka.
A'a, ina ni ma ina da shi kuma. A'a, ba ma ka ji ba Sheikh Dahiru Bauchi ba ma, ni ma gashi ina gaya maka. A ka ji ni.
Ismaila Idris ko Sheikh Kudu Tikaji, malaman sunna na Najeriya kaf wanda ya ce tarika gaba da kafirai ne.
To zan sa maka yanzu, zan sa maka.
Ina da lecture Na shirin na Bauchi ya ce ‘yan tarika, ‘yan izala, ‘yan zina ne, ko ba haka ba?
Irin ka muke so. Ni ma ina kan ra'ayin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da in zaɓi ɗan izala mai hana ni wazifa gwanda in zaɓi John ko Peter ko Obi.
To kenan sai ba ka amfani da ilimin da Allah ya
A'a, amfani da ilimi ne.
Ilimanka.
Ya haƙuri, ka yi haƙuri, amfani da ilimi ne. Ala sai in alan gubro.
Yawwa.
Alan gubro, ala kawunjo. Amfani da ilimi ne ala.
Abin da nake so da kai ba.
To bari ka ji. Yan uwa, a haƙuri, wannan zan bashi ansa. Kar wani ya kira, dan Allah a haƙuri. Na farko kun ji yayi magana cewa maganar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Shin maganar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ce wanda in zaɓi ɗan izala mai kafirta ni gwamma in zaɓi Kirista, shin yana nufin ɗan izala kafiri ne? Abadan. Ina gaya maka shi ɗan izala ne, kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan ya yi magana, ya fito da shi ƙarara, ya fito da shi ƙarara ya faɗa. Ya ce kai ne ya bada misali, kuna zaune da wani ubanku ɗaya a gida, kuna zaune, wanda kuke uba ɗaya, sai ya zo ya ce wallahi gidan nan ba naka bane, Fita, na kore ka daga wannan gidan. Sai ga wani wanda yake sojan haya ya shigo. Da ya shigo, shi haya yake yi, sai ya ce wallahi gidan nan gidan mahaifinka ne, ka zauna. Sai aka zo zaɓe, ga wanda ya ce gidan mahaifinka ka zauna, ga wanda ya ce ba gidan mahaifinka ba, ya kore ka. Tsakani da Allah, wanne za ka zaɓa? Ku daina ruɗan mutane, ku daina yaudaran mutane. Wannan magana a fili take. Shi ma ɗan izalan har ku'urin zuciyarsa, ba mu za ku shashantar da ƙarya ba cewa wallahi gwamma in zaɓi ɗan ɗariƙa da ƙarya ne. Wallahi shi ma ba zai zaɓe ni ba, wallahi tallahi ba zai zaɓe ni ba, wallahi ɗan izala ba zai zaɓe ni ba. Ga dalili: shi wannan ɗan Maiduguri da ya fito ya ce ba sa kafirtawa, kuma kaga bai kawo gurin da Shehu Usman Bauchi dai ya kafirta ba. In yana nufin kafirta da koma wani irin nau'in kafirtawa, gashi mu ji Gumi. Ai ba ƙarya kusa da gida, ku ji.
فإذا تطهرن فآتوهن من يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Sannan kana iya auren
Dala mai kira na ta WhatsApp ɗin nan ya daina.
Amma ba ka yi auren. To shi kenan, mai kare kahiri akan kahirci a don
Ai haƙuri yan uwa, wani ne aka samu kuma ana abu yana kira da Allah ya haƙuri. Ya dawo mu ji Gumi daga farko.
Kuma daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista.
Alan Gubro, Alan Gubro, kana cewa ba ku kafirta mutane, Alan Gubro. To bara ka ji ga abin da malamin ka shi Abubakar Gumi yana fada wannan, yana fada wannan, kai ma ka saurara ka ji wannan abin da Gumi yana fada.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne shirki ba. Kun gane? A'a, in ta balaga ba ta yi ba, musulma ce. Haka ne, in tana yarinya tun ba ta balaga ba, musulma ce. In ba ta yi ba, shi kenan. Kun gane ko?
An kamar yanzu ita yarinyar tana kare babanta akan wannan al'amari.
To shi kenan, mai kare kahiri akan kahirci a don kahircin da yake na
Yanzu dai Alan Gubra ya ji jawabi, ga Gumi nan ya ce daga wannan aya zaka gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Na zo na ce ba zan zaɓi ɗan izala ba, ka ce in zaɓe shi. Na ƙi na zaɓe shi, gwandan ɗauki zaɓi John. A gaya mun wannan maganan, sannan ku zo kuna yaudaran mutane. To bari a je a ji, bari ku ji Sama'ila Iblis.
Tambayar mu ga malam, muna so ya mana bayani kan wayannan fatin matukan ba su
Gashi akan zaɓen ma da ake magana.
Kuri'a ko mu zauna a gidanmu. Tambaya ta ita ce kenan. Ba su sai da Ahlus sunna ba. Mu jefa kuri'a ko mu zauna a gidanmu. To, wato tambayansa da ya ce in ba sai da Ahlus sunna ba, in ba sai da Ahlus sunna ba, shin za mu jefa katin mu masu ko ba za mu jefa ba? Ko kuma za mu je mu jefa abin nan, wato a nan yana maganar mushriki. Duk maganar kafiri mun gama da shi tuntuni. Sai aka zo aka ce mana ga mushriki yau shine aka sai da shi, ku zaɓe shi. To kada ku zaɓe shi. Mushriki ba a zaɓen sa, sai ya kashe kasa, ya kashe addini gaba ɗaya. Amma arne, wallahi arne yana fin mushriki alheri a kasa. Dan menene? Yana bin dokan kasa. Yanzu ko wajen police, in ka iske musulmi mushriki da police wanda yake ya san dokan kasa, sai ya ce maka bai ga abin da zai hana mu wa'azi ba. To amma in police din mushriki ne, sai ya karɓi kuɗi a wajen mushrikai ya ce shikenan, ba za a yi wa'azi ba. To kaga irin waɗannan in sun yi shugabanci mun ba shi. Don haka kaga wanda yake bai mutane a abin nan right ɗinsu ya fi wanda zai hana mutane right ɗinsu. Akwai wasu police wanda na sani waɗanda suke ƴan ɗariku, a yau inda su ne da authority, duk gaba da ba ana ɗaure su. Don haka ne mushriki wala tagrabuhu abadan, ba zan ce maku jewa maza, kada ku yi kusa da shi. Duk fatin da take so ta faɗi, to ta sai da mushriki ta gani.
Gashi dai ɗan Maiduguri kaji. Yawa, akwai wani police yan ɗariƙu da na sani, su ne mushrikai kenan, mu mushrikai ne.
Ba ma ka je, kar ma ka jefa mana abin nan ƙuri'a. A wala taqrabuhu abadan, kar ma ku kusance shi kwata kwata abadan. Saboda Allah, zo kawai kuna magana kawai, ka je ka ci gullinka kawai, ka zo kana ta gaya wa mutane maganganu cewa kaza kaza. Mu maganar da muke magana ce guda ɗaya. Mu ba a yin irin wannan rainin wayan da mu. Yawa, wannan mu rainin hankalin nan ba zai kama mu ba, ba zai kama kwakwalwar mu ba. Ka kafirta ni kawai, ka kafirta malamai na da sauransu, kawai in zira maka ido kuma in zo ai kai ne sai di in zaɓe ka, in zaɓe ka, ka yanka ni, ba zan zaɓe ka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karamakallahu.
Almajiri, barka dai.
Akan wannan
Na'am.
malamin da ya
Eh. Na'am.
Alama dai kamar son zuciya ne.
A san zuciya ne kararrama na ka zo kana maganan wai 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 izala an ce kaza, an izala wai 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 fi sabilillah rasuli shi da Usman Bauchi ya ce wai da ya zabi dan izala, da ya zabi dan izala gwamma ya zaɓi Kirista. Duk haka muke, duk haka muke wallahi. Ga dan izalan da yake kafirta ni, wallahi gwandan zaɓi Kirista, saboda na san billahi duk musibar da ake fama da shi a makarantu a hana mu wazifa, izala su hana mu wazifa, a masallatai mu gina su ƙwace su hana mu wazifa, kaza su fitar da mu daga musulunci. Aka kuma kawai ka zo kana raina mu hankali. In ba zan zaɓe, an kya zaɓi dan izalan, ba za mu zaɓe shi ba. Duk wanda ya tsaya dan izala ba za mu zaɓe shi ba wallahi. Wannan shine magana na gaskiya. Allahumma baya kafirta mu, ba ma ganin wani alamun kafirta tare da shi. Wannan kuma dama tunda illar ba wai tana jikin izalansa ba ne, yayi izalansa mana. Inda illa ce ai bai kai kiristanci illa ba. Illar tana cikin kafirta ni da mushrikantar da ni da hana ni mu marasan abin da ya yarda da shi ne shine addini. A cikin illan take.
Kuma musulunci akan kalla ai bai kawo ka'idar cewar shugabanci dole sai musulmi zai iya yi wannan mulkin duniya wannan.
Ta to ka gani.
To me zai duk wanda ya ɗan yi ra'ayin wani zaɓa saboda adalci ba musulmi ba ne ya
Gaskiya ne.
Musamman Allah bai kyauta ka ce mana rubuta.
Allah ya saka da alkhairi. Sai dai maganar ka tana kakkatsewa sosai, ba a jin ka sosai, sai ka ƙara buguwa wallahi. Wannan magana ce yan uwa da take a fili, da Allah da Annabi idala su kwantar da hankali. Su ma ba zaɓen dan ɗariƙa za su yi ba, ko kun faɗa ma mun san ƙarya kuke, mujamala ce kawai wallahi. Mun sa a fatan baki ne, ƙarya ne. Dan ɗariƙar da ba ku yadda ma kun yi musharakan masallaci da shi ba wanda Allah ya haɗa ku tare, masallacin gwamnati kuka kori ɗan ɗariƙa a ciki, shine kuma ku zo kuna min zaƙin baki, wallahi tallahi mu in mulki ɗan ɗariƙa ya zo za mu zaɓe shi. Da wa za ku raina hankali? Wa za ku raina hankali? Ku faɗi gaskiya kawai da Allah. Wannan duk shirme ne. Ku fito ku ce kawai ku ba ku zaɓe mu ba, mu ma mu ce ba za mu zaɓe ku ba kawai, karta san kar ba shine ba. Amma wani mujamalan ƙarya da wofi, wannan duk ba yi ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah barakatuh. Da wa muke tare?
Alhamdulillah, jazakumullahu khair.
Wa iyyakum. Da wa muke tare?
Masha Allah, daga Maiduguri, sunana Habib Muhammad.
Na Malam Habib Muhammad daga Maiduguri. Yau dai muna ta samun bare bari da yawa.
Yanzu na ji uwa ya kira yana ce zai baka shawara akan wasu abubuwa. To yanzu dai ni da yanzu abu na ni ina son ga maka. Wanda ya kira ka yake zai baka shawara. Ai ba dan neman shawara ka zo ka zauna a nan ba.
Haka.
To shi ya sa kawai idan mutum in yana da tambaya akan karatu.
Kawai yayi tambaya.
Tambaya shi ka ba shi amsa. Ba ruwan ka da wuri. Ba wani
Mutumin da ga Gumi yana kafirta mu, ga Sama'ila Idris yana cewa mushrikai ne mu, kar a zaɓe mu, amma gaji kuma ya bugo yana maganan wai shaida Usman Bauchi ce da zaɓi dan izala gwamma an zaɓi Kirista.
Hakimin Katsina wanda ya hana ɗan uwa
Gashi hakimin Katsina, wannan ƙauren Katsina, hakimin
Eh, shine. To gashi wannan ma yayi duniya ya gani kuma ya zo ya ce mana mu zaɓe yan izala nan ne.
Shikenan wato a ka san ai salo ne na yaudara, tunda sun ga wazifa dai ba za a daina yi ba, ba za mu daina zikiri da salatul fati ba, dan haka sai suke nema su fito takara mu zaɓe su da ƙarfin sojoji su hana mu wazifa. To ba za mu yi ba. Ba wani ɗan izalan da za mu zaɓa ka zo ka hana mu wazifa, ba za mu zaɓe ka ba. Yawwa, in kana so mu zaɓe ka, mu ga ka shigo da irin wazifa tukunna.
Shine kawai.
Yawwa.
Mu dai mun karatu, Allah ya kara muku himma.
Amin.
Allah ya kara
Mun gode insha Allah. Wannan dan uwa zai zamo shine kira na ƙarshe. Ina ba wa 'yan uwa haƙuri da su yi haƙuri insha Allah tabaraka wa ta'ala. Program ɗin yayi kuma lokacin sallah yayi, yanzu ana neman wajen ƙarfe 4 da kusan minti 40 da wani abu. Da Allah ya yi haƙuri. A dalilin wannan karatu daga ƙarshe abin da zan rufe da shi shine dangane da batun shi wanda aka haska mai fitila da batara masu, aka haska mai toci da batara masu haske, shine Musa. Ya je ya ƙara ya yi fahasi, ya yi nazari, ya tattaro abubuwan cikin ƙwaƙwalensa, ya tara. In yana da masu ba su shawara wanda suke nuna mai daidai, ya same su ya ba su shawara. Za su gaya masa na farko cewa mu dai ba abokan maganansa ba ne, mustawanmu da shi ba ɗaya ba ne. Kamar yadda jiya na faɗa, da shi da mu da shi level ɗin akwai tazara da yawa, tazara da yawa. A karatun zaure mun mai kaman sama da ƙasa ne. In kuma ka zo karatu abin da ya shafi na karatun boko, wanda kaman malamin sa jiya, malamin malam na Dutsen Tanshi da ya kira na nan namu na Bauchi, malam na Dutsen Tanshi, shi waɗannan su sa'o'in maganan mu ne, mun yadda. Domin me? Alal aƙalli mun san muna da wani abu da muka yi ishtiraki da su. Shi in ya je ya karanta ɓangaren shari'a a Islamic studies ɗinsa, mu ma shi muka karanta tun primary, secondary, diploma, degree, masters. Ka gani, shi ma ya zo yanzu har ya yi PhD a wannan ɓangaren. To kaga tsakaninmu da shi matsalar shekara 1 ko 2, kaga ai akwai alaƙa. Wannan sa'an mu ne, mun san in yayi magana sa'an mu ne. Amma kai ba primary, ba secondary, ba diploma, ba NCE, ba HND, ba BA ko B.Ed, ba komai, babu MA, ba komai, balantana je kan PhD, duka zero an haɗa ka. To muna ba da shawara da Allah, dan Allah, da sunan na farko shawara ɓangare biyu, su malam na Dutsen Tanshi da suka turo ka da sauran malaman Izala sun ga dai gazawarka, kamar yadda suka ce suna neman su kore ka daga fejin Sarki Zaki, su zo su maye gurbinka da wani, to su turo wanda yake da kwari. Ya su turo wanda yake da kwari, amma kai ba za ka iya ba, ka kasa, ka kasa ƙwarai da gaske. Kayi fadar, kayi mata kankanta, ta girme ka. Ka ja gefe, ba da kai ake wannan abun ba, ka ja gefe. In ka ja baki batawa kake, in ka zo fassara batawa kake, in ka zo littafi baka faɗa daidai, in ka zo sunan rijalu baka faɗa daidai. Da haka ka ja gefe, wannan abin ya fi ƙarfinka. Shine shawarar da muke ba wa Musa Mushen Kura. Masu cewa kuma wai ana zagin shi an ce mai Mushen Kura, ku yi haƙuri, ni ba ni na ce mai Mushen Kura ba. Kowa ya je ya nema a Sarki Zaki ya ji, shi ya gaya wa kansa sunan nan, ya naɗa wa kansa, ya yanka wa kansa suna Mushen Kura. To mu kuma dan mun zo bikin suna kawai mun zo muna kiran sunan da ya yanka wa kansa sai na yi laifi? Kaga ba yi min adalci ban an ce wai na zage shi dan na ce Mushen Kura. Duk wanda ya gaya maka ya zalunce ni, kuma in ban yafe maka ba Allah zai kama ka. Wallahi in ban yafe maka ba Allah zai kama ka, ka ce wai na zagi Musa Mushen Kura da wannan suna. Ka nemi yafiya na tun yanzu, in ba haka ba ni ban zage shi ba, shi ya naɗa wa kansa, ni kiransa na yi da sunan da ya naɗa wa kansa. Kuma na san duk yanda kake son shi bai kai yanda shi yake son kansa ba, ya fi ka son kanshi. To shi da yake son kansa ya naɗa wa kansa suna, na zo na kira shi da sunan da ya naɗa mai. Da da Alƙur'ani yake cewa la tanabazu bil alqab, ai wannan bil alqab din, alqab din da mutum baya so, amma shi ya naɗa wa kansa. Kuma in faɗa fi sabilillahi wa rasuli, a zo ana cewa in janye, in janye, a'a, ku gaya min shi in ya janye wa kansa shikenan, ni ma sai na janye mai. Wannan shine abin da mu muke faɗa. Don haka don Allah don Annabi mutane a fahimci makasadinmu da magaza da alghaz da yake cikin waɗannan maganganu namu. A Mushen Kura dai ya gagara, malaman Izala ku turo wani. Sannan gyaran larabci za a yi wa Shehu Ibrahim gyaran larabci, za a yi wa Shehu Ibrahim gyaran larabci. Ka fara gashi mun haɗa maka da na Albani, haɗa sai ka murguɗa su sai ka ware da sauransu. Sannan kuma daga ƙarshe abin da nake faɗa, wannan saƙon ni ina son ya je ko ina, ko ina, wallahi inda wanda zai shigar da ni Izala da Salafiya cikin sauƙi. Ba dai sun ce suna kira ba ne zuwa a shigo tafarkinsu, kowa mu suna ce mana yan bidi'a, ma'ana mu bar bidi'an mu mu dawo abin da suka fahimta shine sunna. To ni ga kira ina faɗa cikin sauƙi, idan da wanda zai shigar da ni cikin salafiya wahabiyanci cikin sauƙi, wallahi Musa Mushen Kura ne, Asadul Izala. Wallahi shi zai shigar da ni cikin sauƙi ta hanya biyu, ta hanya biyu. Yana yin wannan ni shi kenan zan shiga cikin salafiya cikin sauƙi. Kuma na san dai in dai sun yadda da cewa suna da imanin ya kamata su ƙaru da ɗan uwa su ya shigo cikin musulunci, tunda a wajen musulunci suka ajiye mu, to ga hanya mafi sauƙi da Mushen Kura zai shigo da ni cikin salafiya. Wata hanya ce?
Shine dan girman Allah ya fito ni in zaɓa mai maudu'i. Larabcin minti 5 zai yi, minti 5 ya yi shi irtijalan, a bashi maudu'i ya yi shi, malam ya yi shi kawai. Daga kamu zaɓa mai maudu'i a fejin Sarki Zaki yana bugowa. To yau alhamdulillahi akwai yan ɗariƙan da suka ce za su shiga salafiyanci, wahabiyanci, amma tiket ɗin shigansu sun ce za mu yi musu larabcin minti 5. Hayya Abul Fati, bugo ka kawo maudu'i. Sai in bada maudu'i, sai yi larabcin minti 5 mai kyau, tsayayyen larabci. Na rantsi da Allah in Musa Mushan Kuraye wannan zan shiga salafiya. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu, wanda in bai ci wannan ba yana ganin ya mai wahala, ya ƙara hawa fejin Sarki Zaki, ya ƙara hawa. In ya hau me yake so? Ya ce mu gaya masa cewan ga sentences, jimloli guda biyar za mu kawo mai da Hausa, kawai ya yi mana translating ɗinsu zuwa Larabci. Shi nan wallahi zan shiga salafiya. Me a ciki? Me a ciki? Ba dai kira bane zuwa ga Allah? To ku yi mana wannan. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kira zuwa ga Allah, kafirai sukan ce ka kawo mana hujja kaza, ka kawo mana hujja kaza. Annabi yana ta kawo musu haka ko? To ɗauke mu mu a mazaunin kafirai yanda kuke kallon mu, ko kuma shikenan yan aljanna, ba haka kuke kallon kanku ba? To amma dai ga hanyar da zaka shigar da ni cikin salafiya cikin sauƙi, larabcin minti 5, ko in kawo maka jimloli guda biyar da Hausa ka juya su da larabcinka a lokacin ni in maka interview. In ya ci wallahi sai na shiga izala. Wanda kuma ni na tabbatar wannan sharaɗi ne da ba zai taɓa cika su ba har ila yawmil qiyamati. Wannan shine sharaɗin mu kuma shine jawabin mu. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, Allah ci gaba da yawa yan izala Fatiha, salatul fati. Allah ya shirye su masu zagi. Madalla.